إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa na cikin wannan majamu'a Ahalin Riyadu Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Ina muku nasiha zuwa ga kaina da kanku bi taqwallah, da tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A cikin halin da duniya take ciki yanzu na tashin hankali, bala'i iri-iri gashi iya fuskanto duniya. Manya-manyan alamomin tashin kiyama ga sunan suna farawa gaban idanmu, amma musulmi da yawa suna gafale, suna a shagalce, saboda ba su san ina aka dosa ba, sakamakon karamci na ilimi na addini, karamci na bin sunna ta manzon Allah. Duk da yake zaka ji sunan sunna, sunna, sunna a harshen musulmi, amma wallahi waɗansu an ɗora su bisa kan wata sunna can daban wadda ba ta manzon Allah ba, wanda manzon Allah ya mumu bayani a bisa kan mumbari lokaci zuwa lokaci a game da alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama, wanda a wannan kafa, wannan maudu'i na alamomin tashin kiyama zan yi shi ne wannan kusan karo na huɗu ko na biyar tun da aka gina wannan kafa, saboda dogon maudu'i ne wanda yake iya ɗaukan wata 2 ana yin wannan maudu'i. Tunda ba wani maudu'i ba ne wanda kuka saba ji a bisa kan wa'aza-wa'aza da ake yi, za ku gama duk wa'azin da kuka ji irin dai wanda muka saba ji a gida. Ban taɓa ba ganin wani malami da ya zamna ya yi shi dalla-dalla alamomin tashin kiyama. Sai wataran in aka yi katari can, wataran za ku ji an wani malami ya jeho maganar Dujal, zawar Dujal ko zawar Mahadi ko Annabi Isa, an yi ta gardama ya dawo ba zai dawo ba. Shikenan kawai abin da za ku ji a game da alamomin tashin kiyama. Bayan shi, ni dai in akwai a cikin wannan kafa, ina so da Allah ku turo mini wani malami da kuka ji a Afirka ya ɗauko alamomin tashin kiyama dalla-dalla tun daga farko har ƙarshe. Babu. Ni dai ban gani ba, ban sani ba, tana wa akwai, astaghfirullah, Allah ka yahe ni. Tana yiwa akwai, in dai akwai, ni dai ban taɓa ba ji, ban taɓa ba gani, ban taɓa ba saurare. In akwai, ku turo mini. Ga wani malami ya kawo maudu'i ya buɗe, an karanto ma al'umma alamomin tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama, ƙanƙanan alamomin tashin kiyama, an yi maudu'i. Wai ba magana ba kawai an zo cikin wa'azi an kawo ta aya a tsaya ɗan yi wani sharhi, eh dama annabi ya ce mumu to lokaci kaza, a yi shi a tsare, a tsare. To mu ta yawanci ba maudu'ai ba ne ake yi a gida. Abin da yasa mutane ba sa samun ilimi na addini, abin da ake ɗora mutane aƙidu ko littattafai, shikenan kowane malami in ɗan izala ne akwai wanda zai karantar. Za a zo a ce Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, duk wanda ya fito daga jami'a ta Makka ko ta Madina sai ya zo ya karanta shi. Daga ya zo abin da zai fara karanta kenan Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Taw in an kare a ɗauko Ibn Taymiyyah, a Al-Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ko ba haka ba? In an kare duk ba su littafan da ake karanta, a zo a karanta to Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, duka tsawon shekarun da zai na rayuwar shi su ne za a koya. Shikenan, wala. To a cikin Buharin, a cikin Muslim, duka akwai alamomin tashin kiyama. Amma bizarrement ni ban taɓa ji wani malami a cikin malamanmu na gida sun ɗauko waɗannan alamomi na tashin kiyama da ababen da za su zo ƙarshen duniya. Ban taɓa ji, ban taɓa ji. In akwai, ina roƙonku da Allah, in akwai a cikin wannan kafa, duka ku diba tarihi duka na malamai da suka yi namu na Afirka, ku ɗauko ku jeho mini wanda ku taɓa ji wani wa'azi a game da alamomin tashin kiyama, ƙanƙanan alamomin tashin kiyama menene su, manya-manyan alamomin tashin kiyama, ƙanƙanan har sun huce, kuma ga su nan manzo Allah ya hudi, kuma mun gansu gaban idan mu sun huce. Kenan hadisin ingantacce ne, abubuwan sun huce, akwai su. Kenan tunda muka ga na ƙanƙanan alamomin tashin kiyama, abin da annabin ya hudi ya faru. Yanzu manya-manyan alamomin tashin kiyama ga su nan sun fara, amma mutane nawa suka san da sun fara? Musulmi nawa suka gane da sun fara? Shine matsalar. Kenan ya zama wajibi a gare mu mu faɗakar da al'umma musulmi abin da duniya take tahi a game da sunna ta manzon Allah. Miye sunnal? Kaga matsaloli kamar yanzu ɗazu ai na magana na siyasa ko da révolution a Niger da ake, miye révolution, miye refondation? Ba refondation kin bace ma gaba ɗaya na ɗauko na ɗan yi magana a game da ita ma ya ci ni minti 40. To wannan shi ake ce ma sharhi, ba kawai magana ba na labari kawai, a'a. Menene refondation? Na ɗauko muku definition kin refondation, me ake ce ma refondation, na gaya muku. A huce wannan fagage, yanzu mun bari na hau na addini. An bar na siyasa, an bar na révolution, an bar na refondation, yanzu a dawo muku addini. Shi yasa na ce wannan kafa tsada gare ta. Ba duk wata kafa ba za ka samu yanzu a nan duk wani abubuwan da ake, ko kafa ta yan boko ce, za su yi ta shirmansu da hayaniyarsu da wani les écrits wani ne, a non c'est pas ça, wai kowa ya riƙa expose kin wani théorie kin shi, shikenan an huce. Ba wani abu na ci gaba na al'umma, rien. Kowa dai iya so a kwatanta shi iya da ilimi, ya iya wani abu, wata théorie, wani waye ya jehwa, shikenan. In wancan ne su kuma wanda za a yi na yan wanda bayan Allah su ma aka sa cikin hwada na yan gwagwarmaya na yan TikTok, samarin mu a yi ta hwada bisa kan wani yan dandalin soyayya, yan wani waye na shirme can na hayaniya can daban. In malumai ne wa'ansu a riƙa faɗa na aƙida. To kaga inda aka bar ɗan Afirka, in wancan ne yan siyasa, su kuma kowa iya so kai ya rasa kujerar shi, kowa iya so yayi volonté de puissance kin shi. To kaga abin da aka bar ɗan Afirka kenan. Kowanne kaga duk wannan analysis kin su ce nake muku taku mutanen mu wa'annan na Afirka, na Niger ko na Najeriya. Analysis kin su ce nake muku, mutanen mu comportement kin su, karamci na ilimi na addini da ina duniya ta sa gaba. Wannan matsalar da muke fuskanta kenan. To yau za mu shiga alamomin tashin kiyama. Ai na fara shi a nan ko, les grands signes de la fin des temps, alamatu sa'atul kubra. Ba duka wani platform na Niger za ku ci su ba, zai wahala. Ahalar Riyadus Salihin tsada gare ta gaskiya, kun gani, kuma ba mai biya na dala. Akwai wanda ya taba bani dala shi? Ɗalibai na nan, ni ba na saba in baku cadeau ba dan in yi encourage ku yi karatu. To ni kun ga daban nake, kar ku ce mun shek, kar ku ce mun wani malami, ba irin malamai ba ne ni, ko wani shehinai, ko malaman addu'a na neman kuɗi, ko malamai na saman mumbari, malamai na wa'azi na ƙasa na dandali, a ciyar da addini, a taimaka ma addini, ai wane ne, Allah ya saka ma da sanato da alkhairi, ya ba da kaza ma gudunmuwa ta kaza na masallaci, waye waye, duk neman kuɗi ne. Ni ina muku dan in waye muku kanku ne, in haɗa ku da Allah, in haɗa ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan kuma saboda shi Allah sa na aljanna gobe kiyama. Alhaji Bubakar, kai dan Allah baka amshi dala ba, kace aljanna kake so, tahi mun saka firdausul a'ala, Allah sa haka. Taw ku taya ni da addu'a. To mu ga abin da muke yi, ba ma neman dukiya, ba ma neman suna, ba ma neman komi, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa saboda shi muke yi kawai. Ni shine matsalata. Ku taya ni addu'a, Allah sa mu yi ikhlasi a cikin abin da muke, saboda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimuna salata wa yu'tu zakata wa zalika dinul qayyima. Inna yi daidai ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. To za a shiga abin da ya shahi manya-manyan alamomin tashin kiyama a yau. Ku gyara zaman ku, zan kai ku ƙarshen duniya a yau. Yau ƙarshen duniya zan kai ku. Abin da zai faru ƙarshen duniya shi zan kai ku a yau. Ba ko ina za ku, wallahi ba kowane mumbari ba wannan fashin bakin da nake, billahi lazi ba kowane mumbari a Afirka za ku samu wannan ilimin ba, a arha kacak, sai a Ahalar Riyadus Salihin. Taw na ka muku hadisi na wanda ake cewa Hudaifa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu anhu, wanda wannan sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran ya huto, sai ya isko sahabbai suna nan suna zamane suna ta discussion a game da tashin kiyama. Sai tambaye su, Ya ce wai a bisa kan wani sujet ne kuke nan kuke tantamnawa? Sai suka ce muna nan muna magana ne a game da tashin kiyama, yaushe kiyama za ta tsaya. Tunda lokaci zuwa lokaci sahabbai suna tambayar manzon Allah, wa'ansu dan su samu su shishirya su kimtsa, wa'ansu kuma da izgili kafirai za su zo su tambaye shi su ce mai mata sa'a ya Rasulullah, wai annabin Allah yaushe kiyama za ta tsaya, mata sa'a. Shine ma hal wani da ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mishi wai ya Rasulullah, ya ce mai mata sa'a, yaushe kiyama za ta tsaya? Sai ya ce ma za a adatta laha, shin kai da kake tambaya ta yaushe kiyama za ta tsaya, shin in kiyama ta tsaya kai mi ka tanada mata? Ka gani wata irin response prophetic, la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammadin, ko ba haka ba, wa ala ali Muhammad, ko ba haka ne ba? To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amsar da ya ba shi wannan bawan Allah. Da ya tambaye shi ya ce mai mata sa'a, sai ya ce mishi ma za a adatta laha, kai mi ka tanada ma kiyama in kiyama ta tsaya yanzu, mi ka tanada mata? Shine tambayar da za ka yi. Menene zan tanada gobe in na tahi lahira in shiga aljanna? Shi kamata ka tambaye ni. Shine amsar da manzon Allah ya bashi, amsa ta basira, amsa ta annabta. Kuɗi ba wai ya tambaye shi ya Rasulullahi yaushe kiyama za ta tsaya, sai ya ce mi ka tanada mata? Wai amsa ce haka bashi. Kaga wannan ita ce amsa ta annabta. Wannan ka san magana ce ta manzon Allah, ba wanda zai ce maka wannan hadisi da ifi ne. Ka san wannan amsa ce ta annabta. To irin shi ne yanzu da kuke ga Iran in suna yaƙi da waɗannan kafarai, journalist kin Amurka in sun tambaye su question, suka tambayi Iran suka ce ma Iranian wai dan me kuke kai ma base American hari? Sai suka ce dan me Amurka take kawo mu hari? Kun gani ina suka koya? Sunnal manzon Allah. C'est ça la diplomatie. To yanzu ka je ka karanta diplomacy ka a can jami'a, ba zai don ka bisa kan harkar gashi da suna les standards na Nations Unies da wani wane ne don ka après la Seconde Guerre mondiale. Yau ka zo ka gane abin da ke faruwa Iran, wace irin diplomacy za ka yi aka tura ka? Tunda baka san Qur'ani ba, baka san hadisi, wace irin diplomacy? Ka yi professorat en diplomatie, relation internationale, a tura ka Iran, a tura ka wani ƙasashen, wanda diplomacy zaka, wace irin magana zaka musu? Baka san addini ba, wace irin diplomacy zaka yi? To c'est quoi la diplomatie? Menene diplomacy? Alaƙar ƙasa da ƙasa. Yanzu bari in bar wannan fagagin dan ka in je in shiga wani abu kuma, in bar abin da ya kawo ni a yanzu, shine bisa kan maudu'in mu na alamomin tashin kiyama. Wannan hadisi kenan ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a game da abin da yake faruwa a yanzu. Wannan hadisi shine yake bayani abin da zai samu Larabawa, ga abin da yake nan ga samun su yanzu, saboda sun juya ma addini baya. Larabawan waɗannan sun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je suka ƙulla alaka da su da Yahudawa da waɗanda suke ‘yan gashi da suna athée ne kamar irin su Donald Trump. To a cikin Ƙur'ani ma Allah ya nuna waɗanda suka nuna soyayya ga musulmi su ne Kirista. Me yasa na ce muku yaƙin zai koma une guerre civilisationnelle? Wannan aya tana tabbatar mu da hakan. Kun gani ko? Ayar Ƙur'ani da abin da yake faruwa a yanzu, menene yake nuna maka wannan aya? Abin da Allah yake magana a game da wannan aya shine alaƙar ƙasashen musulmi, musamman Iran da ita da Rasha. Rasha ba Kirista ba ne, Kirista ne kuma Orthodox, waɗanda suke kwatanta bin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Duk wanda yake Kirista ne wanda iya kwatanta bin Annabi Isa ba zai taɓa ba adawa da musulmi. Kuna ganewa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mu a cikin Qur'ani, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda wallazina asharaku. Allah ya ce mu zaka ga waɗanda suka yi tsanar musulmi su ne waɗanda suke Yahudawa da waɗanda suke masu shirka, waɗanda a yanzu ka ɗauka ma ba su da addini, babu ruwansu da addini, a wanda abin da suke bauta ma kuɗi ko wani abu can daban shine abin da suke shirka da shi. To wannan shine waɗanda suka yi nuna ma musulmi adawa a wancan lokaci, Yahudawa da su da waɗanda suke shirka na Makka su ne suka yi tsanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Yahuda su ne suka yi ta yaƙi da manzan Allah. Su ne da manzan Allah ya zo Madina aka fatattake su, aka fatattaki Banin Nazir, aka fatattaki Banu Quraiza, Banu Qainuqa, dukansu waɗannan su ne waɗanda suka gwada ma manzan Allah adawa, suka yi yunkurin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a yau zaka samu waɗansu Laraba sun rungume su. Donald Trump, wai ustaz, shine ustaz Donald Trump, wai ya zo ya haɗa kan Laraba da Yahudawa, wanda Allah ya nuna musu da su da su babu soyayya.
To sun saba ma Allah ko ba su saba mishi ba? To kuma wannan tunda suka saba ma Allah, walakanci kuma sai sun gan shi. Kenan duk wanda ya ƙi magana da Allah ya faɗi, insha Allah ko mun badin ba daɗe sai ya ga walakanci. Ku gane da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani ya nuna mu gashi nan, waɗanda suka yi nuna ma musulmi ƙiyayya da gaba da ƙeta su ne Yahudawa da waɗanda suke masu shirka. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina asharaku. Waɗannan su ne. Yau Yahuda wani irin ƙiyayya ne bisu gwada ma musulmi? To hal a yau kuma ka gani wani musulmi Balarabe ya tahi iya wai accord d'Abraham, wai da shi da Bayahude. Wai za su zo su haɗu da shi da Bayahude, a zo a ce kawai shi kenan, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wanda da ya shi wannan, da kai da shi babu wani abin da za ku yi ku haɗu da kai da shi. Yahuda annaba ma da aka turo musu diya sun kashe su. Wanda suka kashe annabin su ma, annabawan da aka turo musu suka kashe Annabi Isa, ai daga cikin Banu Isra'ila ya fito, amma ba sun yi yunkurin su kashe shi ba, amma ba su kashe shi ba. Za mu zo maganar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tunda iya cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama, maudu'in da nake kai a yanzu. To kuma wannan maudu'i da nake kai a yanzu, zan muku fashin bakin shi ne a game da siyasar duniya, abin da yake faruwa a yanzu, alaƙar hadisai na eschatology da matsala ta Gabas ta Tsakiya, alaƙar Almasihu Dajjal da abin da yake faruwa a yanzu, tunda yanzu muna magana ta Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal wannan duka disciple kin shi ne, su Donald Trump, su Epstein. Epstein menene? Waɗanda duka in ka diba Epstein file ka kare ganin abin da Almasihu Dajjal, irin abin da wannan kinshi suke yi, mabiyan shi suke yi. Waɗannan su ne wanda ake ce ma Franc-Maçon. Les francs-maçons là, waɗannan duka disciple kin Almasihu Dajjal ne. Daman manzan Allah ce kafin ya fito akwai waɗanda mabiyan shi wanda za su riƙa share mishi hili. Wannan mabiyan nashi, Almasihu Dajjal duka shi ne yake taimaka musu da waɗansu ababe na tsahi da sihiri da suke yi. Yanzu Yahuda ba suna sihiri ba, ku sani ba? Akwai abin da ake cema numerology, wannan shine wanda suke cema cabal. Wannan duka menene? Almasihu Dajjal ne yake ba su wannan asirin. Duka wannan abin daga Almasihu Dajjal yake zawa iya duniyar wannan. Akwai livre da gare su, littafi, kundin tsari nasu na franc-maçon, iya nan babban littafi ne wanda duk wanda ya shiga cikin wannan franc-maçon kin sai an bashi wannan littafi ya rantsuwa da shi. Kun gani, littafi ne kenan, wani addini ne can daban, addinin Almasihu Dajjal, wannan franc-maçon kin. Kuma Epstein file in kuka ɗauke shi, duk menene abin da Epstein yayi a cikin file kin shi, kundin tsarin duka abubuwan da shi Epstein yayi duka suna cikin abubuwa na franc-maçon, na shan jini na yara, na duka abin da za a sa na hutar abin ne daga hanya wadda ta dace, wanda za a riƙa ɗauko ƙanƙanin yara 'yan shekara 11, 'yan shekara 9, 'yan shekara 10, 'yan shekara 12, wanda za a riƙa kasu ana kai su gurin waɗansu shugabanni na duniya suna mu'amala da su. To Donald Trump iya cikin wannan, an huddo sunan shi ya kai wajen karo wajen kusan 1000 da wani abu, sunan Donald Trump ya huto. To kuma Yahuda suke riƙe da wannan kundin, ya zai yi? Ko da bayya so sai ya kai ma Iran hari, ba haka ba na faɗi? Saboda mi? Wannan kundin wanda iya ga da ya kumya duniya ta san abin da ya aikata, gara a yi tashin duniya a yanzu. Kenan ba wanda zai hana Donald Trump duk abin da gare shi. Abin da nake ma gudu, arme nucléaire, Donald Trump ya iya jefa ta ga Iran, Yahuda suna iya jefa ta ga Iran. Da wannan Tourism Temple da za a yi na Iran, wannan na Isra'ila, sorry, Tourism Temple na Isra'ila, na muku labari na wannan Tourism Temple da za a yi. Temple na farko na gaya muku wa gina shi, shine Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, wanda suke ce ma Salomon, shi yasa ake ce mai temple, wannan Temple de Salomon. Wannan shine wannan gashi da suna Tourism Temple king. To wannan Tourism Temple king akwai sacrifice da ake, sacrifice king waye ba su duka sirrin abin da za a yi? Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal iya duniya. Wancan hadisi na Ajasasa da na kawo muku, hadisin wannan, ai wannan ajassas kin da ta zo, ita wannan dabban nan ta kai su gurin Almasihu Dajjal, iya cikin wani grot suka isko wani mutum, in ji Tamimu Dari da mutanen shi, ya ce sun isko wani mutum an ɗarme shi, an dundunkule shi, an ɗarme hannuwan shi, an gama hannuwan shi da kafar shi da waɗansu kaca wadda ba su taɓa ganin kacal wannan a duniya da girmanta. Aka ɗarme shi, kan shi kaɗai ya ɓullo, kamar an dunkule mutum kawai, abin da ya wannan kawai kan shi ne kamar kunkuru, haka aka mishi shi Almasihu Dajjal. Wa ya ɗarme shi? Allahu a'lam. Ya ce Gashi nan anan ya tambaye su tambayoyin da ya tambaye su duka na muku bayani a can baya. Ya tambaye su a game da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da aiko shi, suka ce eh, an aiko shi. Ya tambaye su a game da wanda ake ce ma gashi da suna wannan gashi da suna fleuve na Efrat. Ya tambaye su, suka ya ce akwai ruwa, suka ce eh, akwai ruwa a fleuve nan ta Efrat. Ya tambaye su a game da lac wannan Tiberiat, a lac ta Dabari, Dabari ake ce mata ko da Larabci. Ya ce ya tambaye su a game da ita wannan lac kin, suka ce eh, akwai ruwa. Ya ce za ta kahi. Ya tambaye su a game da wata source ta Zurad, suka ce ita ma tana bada ruwa, ce za ta kahi. Ya tambaye su a game da wani dace nan na Baisan, suka ce akwai dabino a nan da yawa kuma suna bada iyan itace masu kyau. Ya ce shi ma nan dabinon duka gonan nan za ta tashi. Duka ya gaya musu. Suka ya tambaye su a game da annabi na ƙarshen zamani, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an aiko shi, ya zo Madina, ya zo Makka, a Makka aka aihe shi, suka ce eh. Ya yi hijira ya koma Madina, suka ce eh, ya tafi Madina yanzu. Ya ce to kuma shi biyayya kafin lokacin da zan huto. Ya ce don haka zan huto, zan zo duniya, ga abin da zan yi. In na zo duniya a kwana 40 zan kewaye ta, ba inda ba zan shiga ba. Kwana 40 kin to wannan an ɗauke shi ne kamar wani sens ne aka bashi, kamar sai an parabole maganganun duka da hadisan yake yi. Ya ce shekara ɗaya za ta kasance kamar a kwana ɗaya zai kasance kamar shekara ɗaya a cikin kwana 40 kin. Ya ce kuma hallo kwana na biyu zai kasance kamar wata ɗaya, kwana na uku zai kasance kamar sati. Ya ce kwana na huɗu zai kasance kamar kwanakin ku na yau da gobe. To wannan in ka ɗauka kamar duk lokacin kafin ya huto kin ne, in ya huto kuma ga abin da zai yi, lokaci iya ragewa, lokaci iya ragewa, lokaci iya ragewa. Kamar yanzu zaka gani an ce maka yanzu an yi sallah ta azumi ko yanzu, to sai ka kamar kibta ido yanzu ba an ce maka an yi azumi, ga sallah azumi, sai ka ga bai huce ba kamar sati. Kamar a da in an ce mu ai azumi, sai ka gani kafin wani azumin ya zo an jima. To amma yanzu akwai jimawa? Babu jima, lokaci iya gudu. Wannan iya nuna mu gudun lokaci ne. Les 40 jours là da yake faɗi, in ya ce kamar wannan un jour comme un an, in ya ce kamar le deuxième jour comme une semaine da sauransu. To kamar yanzu au fil du temps za mu ga lokaci baya albarka, lokaci iya ragewa, lokaci iya ragewa. To haka ne wannan shine. To in ya zo kuma fitinar shi ya ce sai ta shiga duk kowane gida. Yanzu fitinar Almasihu Dajjal menene shiga gidan da za ta yi kafin ya zo kin ma? Yanzu duka wannan les portables la da muke gani, les technologies la da muke gani, abin da muke gani na AI, duka Almasihu Dajjal ne. Ku gani wannan technology, wani AI, wani wane ne, duka ça fait partie na irin ababe na alamomi na signe na hutowar Almasihu Dajjal. Amma sai wanda ya karanci wannan hadisin ya gane shi da kyau, menene wannan 40 jours zai circuler kin duniya, zai shiga kowane gida. Yanzu duka technology kinan ba ta shiga kowane gida ba. Yanzu wannan cellular ba shiga kowane gida ba. A da menene? Da ba waya bace ake téléphone, tun ana na irin wannan abin ne radio, aka komo ana téléphone sans fil wanda ake yi wannan ana téléphone wannan mai wanda ake ɗauka nan a yi raccrocher a yi wani wane ne, aka huce shi. Yanzu aka zo aka komo salula. A yanzu daga salular ma yanzu gashi ababe iri-iri wanda kawai mutum gashi nan da baka gani, amma yanzu gashi nan video call ne zaka yi kana ganin mutum, ka taba shi ne kawai ba za ka yi ba. To kun gani, to wannan duka ababe ne na alamomin hutowar Almasihu Dajjal. Wannan technology kin da muke gani iri-iri suna fitowa. Yanzu ga su wannan Epstein, Epstein duka suna cikin disciple kin Almasihu Dajjal. Donald Trump, shaidan Yahoo da wa'annan duk suna nan suna share ma Almasihu Dajjal ne hili kafin ya huto. En personne zai huto shi Almasihu Dajjal, za a gan shi. Wannan description physique kin da na muku, in Allah ya so yarda, in ya huto, wanda aka ma description physique kin za su gane lalle wannan shine abin da manzon Allah ya hudi min. Manzon Allah ce in ya huto za ku gan shi, kuma a bisa kan goshin shi, in ji manzon Allah, ce an sa kafara ko kafir, kafara, kafir, abin da aka sa. Don to wannan shine duka description physique na Almasihu Dajjal wanda na muku in kuna tuna a can baya. Kenan wannan shine ababen da yake faruwa a duniya suna da alaka da Almasihu Dajjal. Epstein file ne, Donald Trump ne, shaidan Yahoo ne, wannan kisa da yake yawa a duniya, yara da ake shan jinin su, duka wani instruction ne suke bi na Almasihu Dajjal kafin ya huto. Tunda shi ne yake cewa zai ba su pouvoir kin, zai musu kaza, zai musu kaza. Duk abin da kake gani ai hanyar shaidan ce suke bi. Almasihu Dajjal ma ai shaidan ne. To dan shi da Iblis daban suke. Shi wannan dan adam ne Almasihu Dajjal, Iblis kuma shi aljani ne, ko ba haka ba? Iya cikin aljannu.
Kamar yadda Qur'ani ta bayani. Amma Almasihu Dajjal ɗan adam ne da Allah ya ba wata kudura wadda hors commun, kamar su biyu ne Allah ya ba da shi da Annabi Isa, kashewa da rayawa. Almasihu Dajjal iya kashe, iya rayawa. Kun ga ya kashe wancan yaron, a wannan yaron ya tado iyayen shi da kakannin shi, ya yi imani da shi. Sai yaro na biyu, yaro na biyu da ya zo ya kangare ma Almasihu Dajjal, sai Almasihu Dajjal ya ce, "To bari ka gani, sai na maka azaba." Ya ce, Almasihu Dajjal ya ce ƙarya, ya ce kai ba Allah bane. Ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu a cikin hadisi cewa za ka zo ƙarshen zamani, kuma ya ba mu description kinka, gashi na gani description kin, gashi nan kafalka, ga idanka guda, Allah kuma bai da ido guda, Allah shi ba al'awanan a'awar bane. Eh, Allah ba ido guda gare shi ba, dan haka kenan kai ba Allah bane. Haka manzon Allah ya ce Allah baya da ido guda, subhanahu wa ta'ala. Almasihu Dajjal ya ce ido guda gare shi, kenan bambancin shi tsakanin shi da Allah. Eh, kuma a bisa kan goshin shi an sa kafir. Wanda ya iya larabci da wanda bai iya larabci ba, manzon Allah ya ce in dai iya da imani zai iya karanta abin da yake goshin Almasihu Dajjal. Kuna ganewa? Kuma iya da shan inna, kamar gurgu ne, iya dingishi, kafar shi guda ta shanye, kuma sarmayi ne, kuma bai hude ne, kuma iya da murɗaɗɗen gashi. Daga kaga wannan, to Almasihu Dajjal kenan. Amma imanin ka zai saka gane da shi, ba za ka bi shi ba. Amma in baka da imani zaka iya faɗa ka ce kai, eh, lalle Allah ne, bin shi zaka in baka yi hankali ba. Wanda yake kabari sai fitinar Almasihu Dajjal ta shahe shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka za ta shahe shi? Wannan ilmul gaibi ne. Ilmul gaibi kuma wajibi ne a matsayinka na musulmi ka yi imani da shi. Saboda me? Saboda Allah a cikin Suratul Baqara me yace? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yu'minuna bil ghaibi, kai imani da gaib, gaibiya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya san gaibi? A'a, bai san gaibi ba. Amma menene? Wahayi aka mishi. Wahayin da aka mishi Allah ne ya faɗa. Kenan kaga gaibi ne. Amma shi ma mala'ika Jibril ya sanar da manzon Allah ga ababen da za su faru in duniya ta zo ƙarshe. Shi kuma mala'ika Jibrilu wa ya sanar da shi? Allah ya sanar da shi. Mala'ika Jibrilu kanshi bai san gaibi ba. Allah kaɗai ya san gaibi. Babu shi mahaluki a duniya wanda ya san gaibi sai Allah. Ba shi bisa kita sanin gaibi sai Allah ba? Haka ba malam Bahaushe yake hudi? To haka take. Allah a Qur'ani ya hudi, ya ce ba wanda ya san gaibi sai shi. Ha, wala ya'lamul ghaibu illa Allah. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Aya ce ta Allah, ba hadisi ba. Kenan wanda zai ce maka manzon Allah ya san gaibi, to shi ma kaga wannan yayi wani kuskure. Manzon Allah wahayi ake mishi, wahayi kuma daga Allah yake. Kenan in ya faɗi abu da ake cewa bayya faɗin wani abu da san ran shi, da abin da yake faɗi wahayi ne daga ubangijin shi, kenan wajibi ka bi wahayin Allah. To wannan hadisi da manzon Allah ya faɗi na Almasihu Dajjal wahayi ne daga Allah, abin da shi Almasihu Dajjal zai yi in ƙarshen duniya ya zo. To don haka wannan shine abin da Almasihu Dajjal zai yi kafin ya zo ya aran gama da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. In na zo zancen Annabi Isa za mu yi magana ya za a kashe Almasihu Dajjal. Zai mutu, in ji manzon Allah ce za a kashe shi. Ya za a kashe shi? Za ku bibiye ni. Don haka wannan shine Almasihu Dajjal. Sarmayi na biyu da zai zo wanda ya imani da Allah, zai ce ƙarya kake, kai ba Allah bane, saboda Allah ba ido guda gare shi ba, saboda kuma Allah ba ya da wani misali wanda za a kwatanta da shi a ce gashi nan, babu. Laisa kamislihi shay'un. Allah babu wani misali da za ka yi ka kwatanta shi da Allah, wal iyaz billah, babu. Tunda ba wanda ya taba ganin Allah, baranta na gaya ma ga yanda Allah subhanahu ta'ala ke. Annabi Musa shi kadai ne ya yunkuri ma ce ga Allah, Allah ya ce mishi ina, ba za ka iya ba. A Annabi Musa ya tambaye shi, ya Rabbi, a ina roƙonka ya Ubangiji, ina so ka bayyana kanka gare ni. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa lan tarani, ya kai Musa ba za ka iya gani na ba. Annabi Musa ya insiste alaihi salatu wasalam, ya Ubangiji ina so in ganka. Sai ya ce to in za ka iya gani na, ka kalli ga dutse can, in ka kalle shi har in za ka iya kallon dutsen nan da kyau, to za ka iya gani na da sannu. Annabi Musa, dutsen wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Musa ya kalla, zatin Ubangiji sai ya bayyana anan. Haske na Ubangiji da ya dirim anan, Annabi Musa sai da ya faɗi ya suma. To ina Kai da ka suma, ina zaka iya ganin haske ne na Ubangiji kadai? Annabi Musa da ya sharhi ga wannan hasken sai suma. Wa'ansu a cikin wa'ansu kisoshin na Yahudawa da na Musulmi ma suka ce mutuwa ya Allah ta da shi, amma dai an ce ya suma. Allah subhanahu wata'ala a cikin Qur'ani ya ce ya suma, daga baya sai Allah ya farfado da shi ya tashi. Da Annabi Musa ya tashi sai ya yi sujida, ya tuba, ya ce Allah ya yafe mishi, don haka ba zai ƙara bayin wannan karambanin ya ce iya so ga Allah, tunda Allah bai ganuwa a nan duniya. A nan duniya ba za ka ga Allah ba, ko ba haka ba? To yanzu sai Annabi Musa ya nemi gafara, ya ce kuma ya shaida da shi ne farkon musulmi. Miye musulunci? Me wuya ga dokokin Allah, sai sa al-islam, me wuya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da ya faru lokacin da Annabi Musa ya so ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tunda Annabi Musa shi kadai ne a cikin annabawa da Allah ya turo wanda yake magana da Allah. Bayan Annabi Musa babu wani annabi da Allah ya turo wanda ya ji maganar Allah ko yake magana da Allah sai Annabi Musa. Saboda akwai hadisai da za a rawaito sai wa'ansu su ce a manzan Allah da ya tafi sama ya yi magana da Allah. Wannan hadisi bai inganta ba, da ayal Qur'ani bai inganta ba. Tunda tsakanin Yahudawa da Kirista da Musulmi kowa akwai waɗanda suke guluwi. Guluwi a cikin addini shine ka huce gona da iyaka. To mu Musulmi Allah ya hana mu guluwi. Ka faɗi abin da Allah ya faɗi a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kal ka ƙetare iyaka, shine addini. Kuma wannan ta'addanci ne a cikin addini, ka faɗi abin da Allah bai faɗi ba, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi ba, ta'addanci ne. To Allah ya ce Annabi Musa shi kaɗai ne ya ga Ubangiji, wannan yayi magana da Ubangiji subhanahu ta'ala. Tunda Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takliman, Allah ya ce na yi magana da Annabi Musa matuƙar magana. Allah ne tabbatar da yayi magana da Annabi Musa. A farshi ba wani wanda Allah a cikin Qur'ani ya tabbatar maka cewa yayi magana da shi. Tunda magana da Allah ai ba zancen privilege, ya huce zancen privilege ko. To dan haka Annabi Musa shi kadai ne a cikin annabawa. Annabi Ibrahim ana ce mishi abil anbiya, Allah bai ba magana da shi. Ba wani annabi hal Annabi Adamu magana direct tsakanin shi da shi da Allah, Allah bai yi ba, sai dai a travers mala'ika Jibrilu. To dan haka ku gane, guluwi a cikin addini ba ya da wani amfani. Allah ya hana mu, ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce mai fastaqim kama umirt, ka tsaya cak inda muka umurce ka. Manzon Allah kuma ya tsaya inda Allah ya umurce shi. Saboda musulmi jiya suna faɗa cikin guluwi da sunan yaban manzon Allah. A kiyaye, a kiyaye. To wannan shine Allah ya ja hankalin ahlul kitabi su ma game da guluwi. Qul ya ahlal kitabi la taghulu fi dinikum. Ya ku ahlal kitabi, ku bar guluwi, hucewa gona da iri a game da addininku, ghairal haqqi, ha, wanda ba da gaskiya ba. Ha, Allah ya ce musu su bar ƙetare iyaka. To Allah ya ja hankalin Yahuda, mu muna so mu koma Yahuda ne. Abinda Allah bai ce ba game da manzan Allah, sai kaga wani musulmi ya kirkiro wani hadisi ya ce a ai manzan Allah ma lokacin da aka yi waye yayi kaza yayi kaza. Babu aya guda ta Qur'ani za ta tabbatar maka da wannan maganar. A Qur'ani Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takliman. Kowa ya san Annabi Musa ya magana da Allah, Qur'ani ta tabbatar da shi. To inda akwai wani annabi da ya magana da Allah a wannan kalkashin wannan aya, Allah zai janyo ce wa kallamaka wa kallama Nuhan wa kallama Musa takliman. Daga nan zaka gane hadisi wancan bai inganta ba. Aisha ma ta za'ifantar da hadisin. An ka mata hadisi an ce a wannan gashi da suna wannan gashi da suna Urwa ibn Zubair, wanda yake neve kinta ne, tunda ai kun san Zubair ibn Awwam shine mijin yatta yal Aisha Asma'u binta Abubakar. To wannan Urwa kani ne na Abdullahi bin Zubair. Urwa ya tambayi na Aisha radiyallahu anha, saboda tantikin shi ce, uwar shi ce, ya ammi, ya tambaye ta, yake uwata, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ga Allah ko ya yi magana da Allah? Tace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta yi kira ta salamce, tace ya zaka ce Allah ai ba a iya ganin shi? A tace Allah ba wanda ya iya ganin shi, ba mai ganin Allah a nan duniya. Tace kuma Sai da ka sa tsika jikina ta tashi cewa hal manzan Allah ya ga Allah, sai da tsika jikina ta tashi. Ta ce ai Allah ba iya ganin shi, kuma hallo manzan Allah bai yi magana da Allah ba. Sai aka kana hadisi aka ce a Abdullahi dan Abbas ya ce manzan Allah ya magana da Allah. Wanne ne hi gaskiya? Hadisin Aisha shine hi gaskiya. Wancan hadisi da aka ce Abdullahi bin Abbas ya ce manzan Allah ya magana da Allah bai inganta ba, ko ya ce manzan Allah ya ga Allah bai inganta ba, da ifi ne da wannan aya ta Qur'ani. Wa kallama Allah Musa takliman rusulan mubashirin wa munzirina li alla yakuna lin-nas ala Allah hujjatan ba'da rusul. Wannan shine Allah ya hudi a Qur'ani. In na yi daidai wannan aya da na karanto, na ga muku ba da alaramma kuma ba wani mugun mahardaci ba ne, ina iya kuskure a cikin ayar da na janyo, kuma wannan context kin ne muke so ku gane, shi yasa na janyo ayar dan kalkace a kawai hudi ne ake. A ga abin da Allah ya hudi: wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma annabawa mubashirin wa munzirin ne, masu ba da bushara ne, masu gargaɗi ne da tsawatarwa a game da azaba ta jahannama in ba ku yi aiki da abin da Allah ce ku yi ba. To wannan shine, kuna ganewa kenan. Allah ya gaya ma ahlul kitabi su bar guluwi, su bar huce gona da iyaka. Qul ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi. Ha, ya gaya musu wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl. Ku bar bin san rai na wa'insu mutane da suka ɓace tun can baya, suka ɓace tun can baya. Wadallu kasiran wadallu an sawa'is sabil, kuma suka ɓatar da mutane da yawa. Ka gani irin yadda malumai da suke ɓatar da mutane. To Allah ya ji hankalin mu a game da shi. Wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wadallu kasiran wadallu an sawa'is sabil, wadallu an sawa'is sabil, kuma suka batar da mutane bisa kan tafarki madaidaici. To Allah ya kiran ahlal kitabi su bar yin wannan. To ku ya musulmi za ku haɗa cikin wannan abu? Ga Allah iya gargaɗi. To mu gane addini ko sai an koma an karance shi da kyau. Ba duk wani abin da kuka ji za a yayabo ba a kawo wani abin a ce a saboda falala, saboda waye. Ku diba Qur'ani, abin ya inganta bai inganta ba, dan kar ku yi aiki da shi a bisa kan ku kuna tsammani eh haka ne. To dan wannan shine kenan Yahudawa da yanda suke cutar su, yanda suke saba ma Allah, yanda suka saba ma annabi wannan Musa alaihi salatu wasalam, yanda suka kangare ma annabi Musa, kake tsammani za su ma wani da'a a duniya? Sai duniya ta zo ƙarshe, a lokacin Allah zai ka ƙarshen su, ƙarƙashin suna bin annabi wannan, suna bin Almasihu Dajjal a matsayin shine annabin ƙarshen zamani. A lokacin Allah duka zai anayin turkin Yahudawa, za a ka ƙarshen su gaba ɗaya. Shi yasa nace muku har yanzu Iran akwai ƙalubale a gaban Iran, akwai ƙalubale a gaban musulmi a cikin wannan yaƙi, tunda wannan yaƙi dogon yaƙi ne. Na gaya muku, Allah kaɗai ya san abin da gobe za ta ba da, abin da Amurka da Isra'ila za su iya amfani da shi wajen kai ma Iran hari, Allah kaɗai ya sani. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba musulunci nasara, Allah ya taimaki Iran, Allah ya sa duka ƙasashen musulmi su gane, su goya ma Iran baya, su goya ma Iran baya, domin wannan yaƙi ne wanda yake viser kin duka musulmi na duniya. In Isra'ila da Amurka suka ci nasara a Iran, to musulmi kashin su ya bushe. Allah kiyaye. Kuma hakan ba za ta faru ba, hakan ba za ta faru ba. Saboda ni Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ɗora kafirai saman musulmi kawai haka. Insha Allahu musulmi za su wahala, za a jarabce su, Iran za ta sha wuya, amma l'Iran sortira victorieuse insha Allah. To wayannan su ne les 10 grands signes de la fin des temps, ko ka ce alamatu sa'atul kubra ko asharatu sa'atul kubra. Wayannan su ne na janyo muku dalla dalla, saboda baki wanda suke kafa wannan hadisi ne wanda ba su saba jin shi, wani bai taɓa jin wannan hadisin. Wannan tabbas ne, na sani da yawa daga cikin wannan kafa wannan hadisi ba su saba jin shi. Kuma wannan hadisi ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda hadisin ya kumsa shine yanzu muke gani da yawa daga cikin su a nan duniya suna faruwa. Sai dai alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, ya tsaya yayi karatu, ya bincike, he gane. Wanda kuma ya zamana da ƙaramin sani, aka ce kunkumi ne, bayya karatu, bai ba bincike, ko malami ne, in ba bincike bai ke ba gane ba zai yi. To da haka wannan shine abin da ake ce ma wannan gashi da suna alamomin wannan les 10 grands signes de la fin des temps ko alamatu sa'atul Kubra ko Asharatu Sa'atul Kubra. Wa'annan duka su ne na janyo muku. Mun fara a game da addukhan, shine guerre nucléaire da za a yi wajen ƙarshen duniya. Za a yi guerre wadda za ta kai sansanin samaniya, ko ina za a riƙa ganin bama bamai. A da manzon Allah bai san da wani drone ba, bai san da wani missile ba, ballistic, bai san da waye ba. Yanzu me yake faruwa? Wannan shine addukhan. Yanzu muna cikin addukhan ne. Wannan duk abin da ke faruwa kalkashin wannan hadisi ne, addukhan kenan. Kaga mai analyse géopolitique bai san wannan ba, ba zai gane ba. Mu kuma tun wannan abin mun sani shekara 1447. Iri irinmu da suka karanta wannan bai ba su mamaki. Ka gani? To kuma sai mu gaya muku abin da zai zo gaba, wanda manzon Allah ya faɗi, wahayi ne a game da Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal, na muku description physique kin shi. Sai yan gashi da suna jeune homme, kuma Yahudu ne, kuma iya da wannan kafa guda ta dama tana da shan inna, kamar iya ɗingishi, kuma iya da gabarit ƙato ne, kuma iya da ido guda, idon shi na hannun dama, wannan na hannun hagum ya tsiyaye kamar raisin sec, kuma hallo iya da gashi da suna gashi murɗaɗɗe, ba Yahude ne. To wannan shine Almasihu Dajjal. Kun gani? Kuma daga ina zai huto? Zai huto daga wajen Isfahan. Isfahan ina ne? Isfahan c'est en Iran. Daga can zai huto. Ina ake balakin wannan yanzu? Daga na Almasihu Dajjal zai huto. Kuna ganiya région kin da ake cema Khurasan. Ku je ku diba hadisin. Masu so su ƙara ilimi, masu neman ilimi su ƙara, ku je ku diba. Dan haka wannan shine Almasihu Dajjal. Na muku description physique kin shi, na gaya muku daga ina zai huto, na gaya muku in ya zo ga abin da zai yi, za mu ɗora bisa kan abin da zai yi, ko ba haka ba? To akwai hadisi wanda yake shi ma c'est un hadith eschatologique, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil arab min sharrin qad iktarab. Yace wane tabbata ga Larabawa a game da wani sharri da yake tunkaro su. Wailun lil arab, bone ya tabbata ga Larabawa. Manzon Allah Balarabe ne, yace bone ya tabbata ga Larabawa. Musu malam Faffa da muke gaya muku, Larabawa a yau su suke cutar addinin Musulunci. Wayan sai suke ce a su suke ayyan sunna ne, Saudi Arabia ta yi kaza. To manzon Allah ce wailul lil arab, yace bone da tsinuwa ta tabbata ga Larabawa min sharrin qad iktarab, a game da wani sharri wanda yake nan ga gabatarwa, wanda ya kusa. Ga sharrin nan yanzu. Wannan hadisi na manzon Allah, il est d'actualité aujourd'hui. Kuna ganewa? Wannan hadisi yanzu me yake samun ƙasashen Larabawa? Les monarchies du Golfe, ils sont sous l'effet iranien, non? Saboda mi? Saboda sun cuci addinin Musulunci, sun ba Amurka mafaka, tana zuwa tana kashe musulmi. Saboda manzan Allah tuni ya tsine musu a game da wannan abin da suke yi. Ba ni ba na tsine musu, Alhaji Bubakar Musa Garba. Wa'annan les monarchies du Golfe là, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, yace wailul lil arab min sharrin qad iktarab, a game da wani sharri da yake gabatowa, gashi ya zo. Ko ba haka ba? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake magana, hadisi ne. To wani malami ne zai ɗauke shi maka alaka da yanzu abin da yake faruwa na siyasa ta yanzu? Wannan hadisi, il est d'actualité. Kamar yadda na ce muku, y a des hadiths qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps, il y a des hadiths contextuels, il y a des versets contextuels, il y a des versets ouverts jusqu'à la fin des temps. Méthodologie ce, sai ka karanta da kyau, ka kwankwasa, ka kwankwasa. Ba haka kawai zaka samu wani ilimi ka je ka zauna gaban malami kana jin tafsiri. Tau ba za ka gane ba, sai ka shiga cikin irin wata irin jami'a irin ta su malam Faffa, sai ka gane ya ake bin hanyar wannan a samu irin wannan ilimin. Amma duk jami'ar da zaka tahi akwai standard kinsu da suka ajiye, akwai curriculum na wannan ita jami'ar, bisa kan wata manufa aka gina ta. Duk jami'o'in nan na Larabawa an cakuɗa su da hadisai na siyasa. In ka kawo, mu za mu fayyace maka, mu ce ma wannan hadisi kirkirarre ne, kaka ɓata lokacinka. Wannan hadisin siyasa ne, wannan hadisi ne wanda bai inganta ba. Za mu kwatanta maka shi par les versets coraniques, da'ifi ne. Sai ka yi karatu. Amma in baka fahimci Qur'ani, ya za ka yi ka tantance? Ko ba haka ba? Mustalahul hadis zai zo tantance maka wannan? Za mu diba matanin ne, ko ba haka ba? Za mu ɗauki scaling da kace shine ake auna hadisi, za mu auna ma shi da scaling, kuma za mu gwada ma bai inganta ba. In kana so ka je ka yi aiki da shi. Kawo Allah ka samu dace. Don haka Les monarchies du Golfe yau wannan kalima ta manzan Allah tana tabbata a samansu. Ko ba haka ba? Gashi yanzu sun je sun ba Amurka mafaka, yanzu gashi nan Iran tana nan tana fatattaka su. Yanzu 'yan Huti sun shiga yaƙi, 'yan Yemen, wanda sun fara kai hare-hare ga Isra'ila da ita kuma da Saudi Arabia. Wannan ga hadisi ne na manzan Allah, suwa za su ci nasara? Wayannan musulmi wanda ba Larabawa ba. Iran Larabawa ne, Farsawa ne. Musulmi na Afirka Larabawa ne, baƙaƙe ne. Manzan Allah ce ga waɗansu nan za su zo su shiga addinin Musulunci wanda sun hi ƙaunata da ku Larabawa. Eh, sun hi ƙaunata da ku. Su wane ne? Ga su nan musulmi, les non arabes. Yau ils aiment l'islam plus que les Arabes. Les Arabes, ils ont trahi l'islam. Suna amfani da addinin Musulunci don manzan Allah Balarabe ne, waɗansu kuma sun shagalta da wannan cewa Larabawa, Balarabe, Balarabe. Ba su ba suka kori manzan Allah daga Makka? Ha? Wani Larabci ma in ka ce zai sadaka Allahul azim, saboda jahilci shi bai iya ba, bai san meye addini ba. Laraba nawa nake tare da su a nan? In suka gan mu ko magana addinin tsoro suke su. Ka gwada mini Larabcin ka je, amma ka zo ka dawo Qur'ani, a dawo hadisi. Zaka gane in an kirkiro maka shi in gwada ma, a'a, ba haka ba ne. La, ka je ka sake karatu. Eh, to dan haka wannan shine hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen duniya, ya ce bone ya tabbata ga Larabawa, za su je su kama su taru tare da su, za a nemi a rusa addinin Musulunci. Yanzu ba Saudi Arabia ba da suka tara da su waɗannan Emirakin ba da su ba ne wai Donald Trump mahaukaci shine sheik, wai ya zo ya musu accord d'Abraham, wai a zo wai a yi normaliser avec Israel. Israel kuma da a cikin Qur'ani Allah ya gaya musu Yahudawa abakan adawa su ne, su riƙe su a matsayi na abakan adawa. Ha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen Larabawa, ya gaya musu bone tabbata a gare su. Kuma manzon Allah ce Najid kin nan daga nan kahon shedan zai huto. Ina ne Najid yanzu? Su Riyadh, su Dammam, waɗannan guraren. An ce Saudi Arabia ba Makka ba da Madina ne, waɗanda waɗansu da jahilci suke ɗauka daga an ce Saudi Arabia, ka ce Makka da Madina kenan. To, donc waɗannan su ne Najid. To wannan da'awa ta Najid ita ce aka ɗauko da sunan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba abin da ta kumsa sai kashe musulmi. Duk wanda suke shiga cikin phenomenon na wanda ake cewa soi-disant jihadist, wallahi daga cikin su akwai wanda ake ba wannan aqida ta Najd. To ita ce da ita ake amfani, shirk bid'a, shirk bid'a, jinin shi ya halitta. Shine ake cewa takfirism, les takfiristes. An ce takfirist, kowa zai ce kafir, kafir, anta kafir, anta mulhid. To wannan duka ababen da suke faruwa kenan. Ku gane, ku gane da ababen da suke faruwa. To wannan hadisi ne na manzon Allah, c'est un hadith eschatologique. Za a fayyace muku, wani malami zai kawo muku ya fayyace muku wannan hadisin da abin da ke faruwa. Za a yi ta fatattakan Laraba ne saboda sun cuci manzon Allah. Ƙarshen duniya sai sun walakanta, sun fara ɗanɗana kuɗa su kenan. Kuma Iran insha Allah Allah zai bata nasara, saboda su suka yi tsaye a game da addinin Allah, su suka tsaye a game da kare ahlu baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce su suna kare ahlu baiti ne. Ka ji bakin ciki da wanda ya ce iya kare kima ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce wannan mutumin kafiri ne. Mutumin daga an ce Allahumma salli ala Muhammad zai yi dikira yayi kuka, ka ce mishi kafiri ne, ka ce da shi da Isra'ila ɗaya ne. Wani irin zalunci ne? Wani irin zalunci ne? Ka gama kafiri da musulmi. Kaburat kalimatun takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Ko ba haka ba Allah ya faɗi? To zaka ga wa'ansu an kawo su cikin al'umma, mutane kuma sun shagalta da su. Shi yasa nace matsalolinmu na Afirka yawa gare su, wallahi summa tallahi, wallahi yawa gare su. Addini a Afirka shi kanshi iya son gyara addini. Saboda yau Iran me yasa suka tsaya da kafarsu? Ba mu ce ba mutum ya je ya shi'a, amma addini ka tsaya bisa kan alƙiblar koya ta manzan Allah, hadisan na manzan Allah da suka inganta, Qur'ani ku riƙe ta, société kin ku yi organiser kinta da kyau selon les principes coraniques, selon la sunna du prophète sallallahu alaihi wasallama. Wannan kafirai suka ce muku in kuka yi wannan kun zama islamist, in kuka yi wannan kun zama gashi da suna les gens qui sont menene abin ne kwa, kamar dai wa'ansu 'yan ƙauye, za a ɗauke ku wane ne, vous n'êtes pas civilisé parce que l'islam n'est pas une civilisation. Ah, c'est ça. Aka yi dépravé kinku de votre civilisation.
Aka ɗauko muku civilisation occidentale, aka sa muku, aka tilasa ku a lakwal, aka koya muku ita, aka sa ku, aka tilasa muku ita dan wannan gashi da suna vos administration da sauransu, da shine kuke tahiya. Me yasa na ce muku akwai matsaloli da yawa ko a cikin ƙasashen mu yanzu da muke tahiya na IS da sauransu? Ku révolution kin wa'annan namu, in muna so su yi réussir, dole sai mun alakanta su da addinin mu duka ƙasashen wa'annan. Amma duk abin da ba a alakanta ba da addini fa, to ba abin da zai haɗa kan wa'annan al'umma. In dai su da sunan addini suke yi, to sai sun samu baraka in dai ba a sa addini a ciki ba, tunda kowa intérêt kin shi zai bi, kowa il va suivre ses propres intérêts. Mais in an ce maka wannan abin a shari'ar dokar Allah ta musulunci, a matsayinka na musulmi, ga abin da Allah ya ce, voilà, a sa tsoron Allah a cikin administration kinmu, a sa guidance na Islam. Ba shi bane da aka yi révolution iranienne de 1979, Ayatullahi Ali Khomeini, wannan Ayatullahi Ruhullahi Khomeini da yazo, kafin yazo ya yi book kin shi, ya yi livre kin na révolution, comment organiser la révolution. Il a pris des années à réfléchir menene zai haɗa kan 'yan Iran. Ba wai harshe bane, ba wannan ba, gashi da suna kabilanci, daman kabilanci ina zai haɗa mutane? Ya nemi a samu harshe guda, harshe iya haɗawa, addini iya haɗa ku. Kenan wannan shine addinin zai baku aƙida guda, ku tsaya a samanta. To tun daga wannan abin da aka yi, yanzu gimshikin su ba ya zama ba da kyau. Gimshikin révolution kin Iran ba ya zama ba. A duk duniya yanzu ba inda akwai une révolution solide kamar Iran. In ba dan da révolution kin ba, da yanzu tuni Donald Trump abin da ya sa ce en 48 heures zai gama da Iran. Wallahi inda babu wannan aƙida ta musulunci, na rantse 48 heures da sun yi réussir. To mu sauran ƙasashen mu da babu aƙida ta musulunci fa, in aka ce wani bala'i ya taso da saura, wuya ta yi wuya, wani saboda kuɗi zai sai da ƙasar. Yanzu ba diya ba da su a cikin tahiyar, babu ruwansu da tahiyar da ake, saboda babu aƙida, babu ruwansu da wani addini. Abin da suka sani aƙida ta neman kuɗi, ta samun kuɗi, ta kwangila, ta wane ne shine. Babu ruwansu da cin amanar ƙasa. Sun ɗauka cin amanar ƙasa péché ne, tunda ba su ga wani abu ne ake yi na addini, c'est pas leur problème. To dole sai an sa ma mutane, an ɗarme zuciyarsu da abin da suka yi ganin kima. To in ba haka ba, ya za mu kori wannan aƙida ta turanci da aka samu? Tunda yanzu c'est le divorce total entre nous et la France. Comment se divorcer de la France? Comment adapter nos gashi da suna nos anciennes réalités? Comment réapproprier notre histoire, hein? Notre culture, notre religion? Ya za mu sa su au centre de cette révolution, hein? To wannan shine maganar da za mu ma kanmu. To wannan abin da zai samu Larabawa kenan a cikin ƙarshen duniya in ya zo. Yanzu gashi nan abin ne muke gani, abin da yake faruwa ga Gabas ta Tsakiya. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: wailul lil arab min sharrin qad iktarab. Bone tabbata ga Larabawa a game da wani bone tabbata ga Laraba a game da wani sharri da yake tunkaro su, sharrin ya zo. Wannan hadisin na manzon Allah ya tabbata, ya inganta, kuma abinda manzon Allah ya faɗi gashi na a gaban idan mu iya faruwa. Kenan kowace al'umma ta musulmi in bata bi ba guidance kin da wannan wanda manzon Allah ya ce, to ba za su taɓa bari yusur, sai sun walakanta, sai sun kaskanta, sai Allah ya iya ɗora kafirai a saman su don ya jarabce su, don su dawo bisa kan hanya. To wannan shine Almasihu Dajjal. Ga ababen da zai yi in ya zo duniya na fitar hankali. In ya fito duniya, kamar yadda na ce muku, abin da zai fara yi shine ihu zai yi. In yayi ihu, duka duniyan nan sai an ji ihun shi, shi Almasihu Dajjal. Daga inda zai fito, Isfahan. In ya fito daga nan Isfahan, sai an Niran. Yanzu kuma a nan Isfahan kin ya nuna cewa mazauni ne na Yahudawa, tsahin Yahudawa. To kenan a nan kuma zai fito shi Almasihu Dajjal. Daga wannan guri na Isfahan, garin Isfahan, a nan zai fito. Kuma a lokacin da zai fito, duniya tana cikin bala'i, ana cikin yaƙi da Yahudawa da Musulmi da Kirista. Abin da yasa na ce muku guerre civilisationnelle ce yanzu ga ta tana schéma kin ne muke bi. Abin da nake gaya muku, wannan alamomin tashin kiyama da nake gaya muku, schéma kin ne muke bi. Duk wannan yaƙin Ukraine da Rasha, yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran, za mu tafi almalhama ne gadan gadan. Wannan sai ka san, in baka san wannan hadisin ba, in dai ka ce kawai tu vas te baser sur les analyses géopolitiques, wane ne da sauransu, ba za ka gane ba takamaiman abin da ke faruwa a yanzu. Wallahi zai yi wahala.
Don haka akwai guerre économique duka nashi, akwai dédollarisation, akwai BRICS, akwai wane ne, akwai waye, duk ina dai ake so a tahi ƙarshen alewa ƙasa. Abinda za a tahin wannan duk su za su gamu su caccakudu. Ba neman duniyan bane ai duka yaƙin matan da aka yi ta yi duka, wani Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, yaƙi ma zamanin annaba da aka yi, waɗansu abubuwa ne na neman a ci ganima ne can, a ci waye kaza kaza. In muka yaƙe su, in ya so mu sace dukiyarsu, mu sace matansu, mu sace waye, duka haka duniyar haka aka yi ta yi hal ya koma inda waɗanda suka bi Allah, waɗanda suke neman adalci tabbata a ban ƙasa, Allah ya ba su galaba. To yanzu ma haka ne ke faruwa tun da aka gina duniya, abin da yake tahiya kenan. To wannan shine Almasihu Dajjal. In ya huto, abin da zai fara yi, ihu zai. In ya yi ihu, daga nan il sera accompagné par 70,000 soldats waɗanda suke Yahudawa, za su biyo bayan shi, za su zama garde corps kin shi. Shi Almasihu Dajjal in ya zo a lokacin nan zai tunkari Baitul Maqdis, zai tafi can Jerusalem. A nan wajen zai ritsa musulmi da musulmi da Krista, Krista waɗanda suke bin Annabi Isa da musulmi ƙalƙashin Mahadi. Mahadi shi ne zai haɗa kan musulmi baki gaba ɗaya. Zan yi zancen Mahadi a gaba. Donc Mahadi shi c'est kamar il n'a pas été classé parmi les 10 grands signes de la fin des temps. Amma Mahadi, c'est un signe intermédiaire entre les petits signes de la fin des temps et les grands signes de la fin des temps. Wanda suke tuni, wanda muka yi wannan tamkin a baya, kuna tuni da haka. Zan yi zancen wane ne Almahadi, tunda ban sa ba Mahadi a cikin les grands signes de la fin des temps. Mahadi, c'est un signe intermédiaire entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps. Notez, a rubuta. Don haka wannan shine Almahadi. To in ya fito daga Isfahan zai ihu ihu Almasihu Dajjal. Abinda zai fara faɗi, zai ce shi annabin Allah ne, annabin ƙarshen zamani ne. Mutane in sun fara bin shi, iya abubuwa na miracle, daga ƙarshe ce shi Allah ne. Shikenan ya ce ruwa ya sabko, a lokacin za a samu fatara ta ruwan sama, za a samu sécheresse a lokacin da zai fito. Ya ce ruwa sabko. Shekara 3 kafin Almasihu Dajjal ya bayyana, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ce zai kasance an ɗauke ruwan sama, zai kasance yunwa ta mamaye duniya. Kenan bayan an gwabza yaƙi, ban sani yaƙin duniya na uku ba, an yi guerre nucléaire. Sakamakon guerre nucléaire za a samu pollution, kuma za a samu sécheresse, za a samu mutane da su mutu. Wannan abin da zai iya faruwa kenan. Don haka bayan haka yanzu a lokacin nan za a shiga cikin almalhama. An aka shiga almalhama, ana cikin ta ne Almasihu Dajjal zai fito. Ana cikin gwabza yaƙi, in ji manzon Allah ce a lokacin Almasihu Dajjal zai fito, yayi ihu ya ce an yi fasadi a ban ƙasa. A lokacin Yahuda su bi shi, su ce yauwa, ga annabin ƙarshen zamani ya zo, daman saboda shi muke ta wannan abin, yanzu gashi ya zo. Fitina ce, sai ta yi fitina, daman Almasihu Dajjal zai fito. To shine Yahuda suke yi, suka ce ma Krista, in kuna so ku kuma Annabi Isa ya zo ya dawo, ba kuna so ba Annabi Isa ya zo, in ya zo za a yi rapture. In aka yi rapture, su kawai Annabi Isa in ya zo zai ɗauke su ne, su suna tsakankanin sama da ƙasa. In ya so za a bar musulmi da su da Yahuda, Yahuda su kashe musulmi. Haka Yahuda suka sa musu aka suka ce to in kuna so Annabi Isa ya zo kuma ku a tsamar da ku daga cikin wannan fitina, ya zama wajibi ku kama ma Isra'ila. Fatawar da aka ba 'yan Amurka kenan. Shi yasa duk wani shugaban ƙasar Amurka ya san wannan fatawar. Ina gaya muku, yaƙi ne na addini, ya zama wajibi su kama ma Isra'ila. Me yasa kuga duk irin wani abin da ake ciki, Amurka ta yi kaɗan ta ce ma Isra'ila no, bai yiwuwa? Duk wani shugaban ƙasar Amurka wanda suka ce no, za a kashe su ne. Shine John F. Kennedy da shi da frère kin shi. John F. Kennedy an kashe shi saboda mi? Saboda ya ƙi yarda da manufa ta Isra'ila. Frère kin shi wanda ake ce ma Robert Kennedy, shi ma attorney general ne da na Amurka, shi ma aka kashe shi saboda mi? Saboda kin yarda da manufa ta Isra'ila ta yi bombe atomic. Amma ana kashe su, Lyndon Johnson ya zo, da ya zo a lokacin iya mataimaki na JFK, da ya zo ma kawai ya tada wannan ƙuduri na wannan John F. Kennedy, ya ce kawai ku je ku yi bombe nuclear kinku. Na gaya muku daga ina wa ba su technology kin horon shi, wa ba su technology horon shi, wani uranium aka ɗauko aka je aka kai musu uranium kin Niger. Tunda wannan duka a lokacin nan an fara huddo uranium ne a Niger, akwai uranium na Niger duk lokacin nan. Horon shi Ita ta ba su technology kin, kuma ita ta taimaka musu da uranium na aje a yi wannan bomb kin, Isra'ila ta yi wannan bomb kin. To kun gani a abubuwan da suka faru. To Almasihu Dajjal, kun gani waɗanda za su rako shi, 70 000 soldats juifs, su za su yi accompagner kin Almasihu Dajjal har zuwa Baitul Maqdis. To su kuma Krista nan Amurka, musamman les évangélistes, waɗanda su ne Christian for Israel, su ne Christian for Israel, wasu ne Christian for Israel, suna kama ma Isra'ila saboda Annabi Isa ya zo. Suka ce in ana so Annabi Isa sabko, dole sai an kama ma Isra'ila. Kuma Isra'ila, they are the chosen, wannan they are the chosen people kenan, su ne mutanen, c'est le peuple élu de Dieu, saboda su Allah ya zaɓa. Kenan ya kamata kal a bata musu rai. In aka bata musu rai, to Allah kuma zai iya cursing kin America, Allah zai iya tsine ma Amurka. Dan haka ya zama wajibi, fatawar da aka ba su kenan, fatawar da aka ba Yahuda suka ba Amurkawa. Kuma Amurka diya ta shiga cikin ɓargonsu. Yanzu sai les jeunes américains su ne suka fara révolte kenan. Daga ƙarshe in aka zo lokacin da waɗannan tsaffin masu wannan aƙida suka tahi, a lokacin za a fara kishin Yahudawa, sai sun kai suna laɓiya a duniya, kamar da ake cewa za su riƙa neman ice suna laɓiya. A lokacin Amurka za ta huta daga bayan su, tunda a yanzu ma abin ya fara Amurka. A da ba ka isa ba kai wani yan officiel American ka huto ka yi critique kin politique ta Israel. Amma a shekaran jiya ba kun ga Joe Kent ba, wanda yake director ne na counter terrorism nan ga Amurka, ya resign, ya step down, a ya sabka, ya ce ma Donald Trump, "Amshi tsiyarka, ban na so." A Afirka ka sami irin wannan? Ka sami irin wannan a Afirka? Yanzu a cikin irin magabatan mu zaka samu wani yayi karhin hali, an bashi ministry, ya gaza yin wannan role kin shi da aka bashi na ministry, ya ce ya sabka? Ba za su yi ba. Saboda menene? Su babu ruwansu da abin da za su yi na achievement na aikin da aka ba su na gobe gaban Allah za su amsa. Kuɗi ne suke ma, position ne suke ma. To ina aƙida take? Wannan kafiri ne ko ake cewa, duk da yake Krista ne, Krista ba a ce mishi kafiri, tunda su suna da wata moral wanda suna gani bai kamata ba in suka yi wannan abin, su da kansu kamar sun yi betraying kin Jesus ne, ya kamata wannan aiki su bari. Krista ne ya ce bai zai yarda bai je ya bi aƙidar da ba a bisanta ba yake. Ya ce ya zaɓi Donald Trump ne saboda ya yi imani da aƙidar Donald Trump na cewa zai tsaye da yaƙi, kuma ya ce ba zai kai ma ba Iran hari, kuma voila. Ya ce amma a yanzu Donald Trump ya saba ma aƙidar da ta sa yake tare da shi. Kenan aƙidar da ta sa kake tare da mutum, sai ka ga mutum shi kuma ya ƙi bin aƙidar wannan wanda shi ce ya yi rantsuwa a samanta ita zai yi, sai ya fara karkacewa daga hanyar da ya kamata ya bi, ita ce hanyar daidai. To kai kuma sai ka ce bari ka biya shi ku je duka ku mutu tare. Bai yiwuwa. Common sense za ka bi. To don haka wannan shine Joe Kent, mutane masu aƙida. Wannan kun gani Krista ne, sabka ya ce ma Donald Trump, "Ungo tsiyar ka, ban na son aiki. Me zan yi da wani director wani na wani waye? Me zan yi da wani secretary na wani waye? Can amshi tsiyarka, saboda ba shi bai sa na je na zaɓe ka, ba shi bai sa na shiga cikin movement na MAGA, Make America Great Again. This is not Make America Great, this is Make Israel Great Again." Ya ce wannan ba shi ba ne the Make American Great, wannan the Make America Great Again. Ya ce, "That's why I step down." Ya ce saboda shi ya sabka, ya resign. To kun taba gani yanzu a Afirka wani ya sabka daga iko da aka bashi? Kun taba gani wani minister baya aikin shi, bai iya ba, ana kuka da shi, ya ce, "Kai, wannan abin na sabka daga aikin, a ɗauko wanda ya iya a bashi, ko wannan abin ba zan iya ba saboda ƙalubalen da nake fuskanta, wallahi ba ni iyawa, na sabka"? To wannan an yi respecting kinka, ka yi barin legacy. To yanzu sai kasance mu yanzu a ƙasashen Afirka ko na musulmi ma, ka taɓa gani wani ya sabka an bashi iko ya sabka saboda bai ya iyawa? To wannan Kirista ne suke wannan abun fa. Musulmi jiya ni ban taɓa gani wata ƙasa ta musulmi ma wani an ɗauke shi an bashi wata position ya ga bai ya iya sabka. To Kirista ne wanda waɗansu suke ce ma arna, parce que consciemment abin iya déranger shi, ya gani ga abin da shi yake aƙida shi ne, kuma iya bin wani abu wanda ya san ƙarya ce, ba aƙida shi bace. To ba mu da irin waɗannan masu aƙida ɗan Afirka, ka bar su ventre plein nègre content. Kawai shi position yake so kawai, voilà, shine kawai achievement kin shi a gidan duniya, ya samu position ko bai bar wani legacy ba. Yanzu nawa waɗanda yau suka jajirce suka bar legacy a tarihi, suka bar tarihi, horin tarihi a duniya, za a yi ta yaban su. To wani wanda gashi ya riƙe position kin hal ya mutu, da yake bai tsina nama ba al'umma shi komi, wa damu da kai? Ba wanda ya damu da kai.
Yanzu yau kullum an ce Tanja, Tanja, sai a ce Allah ji karan Tanja, Allah ji karan Tanja. Parce que aƙida gare shi, manufa gare shi, kuma ya yarda da manuhoshi, ya ce a kama mishi. Mu muna cikin wanda muka kama ma Tanja. Kusan da ni ina da aƙida ba yau ba, wanda suke nan Amurka sun sani. Mu ne ɗan farkon tazarci a nan Amurka. Ni na karanta communiqué kinmu da muka yi na soutien na tazarci a nan Amurka. Ba yau ba ne muke wannan aƙidar. Kal wani bai taɓa ba shi na bai saba ba ko bai sanni ba, kawai a yanar gizo ne ke shi. Ya yi tsammani a mu yau ne muka zo saboda kawai an shiga wani movement ne mu muka, a ba yau ba ne. Muke jan hankalin 'yan Nijar, muke faɗakar da su, muke nuna musu hanya ta gari. Daga ciki akwai wanda aka hambare daga mulkin, sun san ni, na san su. In suka zo na Amurka sai sun neme ni, magabatan na Nijar kin da yawa. Wani taro taro da za su zo a nan, wallahi da yawa in sun zo sai sun neme ni. Mun san su. To ni yanzu ban ga waye zai mystify kina. Kun gani kenan muna jan hankalin mutane. Kuma a nan lokacin da suke zawowa ma suna irin waɗannan abubuwan nasu, muna ba su magana, muna gaya musu ga yanda ake, ga abubuwa yanda ake bi. Ku diba ƙasar wannan, ba kun zo ba yanzu, kun zo taro ne na Majalisar Ɗinkin Duniya ko kun zo wani haraka ne na FMI, Banque Mondiale, Washington, waye, mun zo mun same su a nan ko sun gayyace mu, mu zo mu ba su, mu ce ga yanda za ku riƙa bi. Da ba su ba, miye suka yi yanzu? Yan demokradiyya ne, yan wane ne, yan kaza kaza kaza. Ina muka tahi? Ina muka tahi? To Allah ya sa mu dace. Don haka Almasihu Dajjal, mu dawo. Kun gani, fashin baki wani abu ne. Yanzu kun ga a cikin harkar addini muke, amma wata ran za a shigo abin da ya taɓa siyasa za a shigo. Yanzu me ya kawo wannan zancen? Yahudawa ne ya kawo wannan da alakarsu da Amurka. A da ku kuma mu kuma a yanzu da rashin aƙidar da gare mu. Na kawo muku magana Joe Kent, Joe Kent yanda ya yi resign, wanda mu kuma a ƙasashen ba za ka ga wani an bashi wani mukami ya ce a ba zai iya ba, ya sabka. Bayya iya kuma bai nan ga yin abin da aka bashi. Amma tunda iya samun kuɗi, iya samun izza, iya wani wane ne, kawai zai ci gaba dai a bashi titirkin iya yawo gagam gagam gagam. To voilà. To wannan shine aiki ko aka baka, dako ne aka baka, amana ce aka baka. A to nous c'est le contraire chez nous. Kawai c'est le contraire. Sauran bayinka ne, kai kawai office ne, boss ne na ko wane ne, voilà. Kawai daga an ba ya zama wani ƙaramin fir'auna ya sake. Ko me, qu'est-ce qui a changé en toi? C'est le titre qui a changé en toi ou quoi? C'est l'argent? C'est quoi? To wannan kwakwalen, to shi yasa muka ce révolution fa ba wani abu ba ne ko kawai ana faɗin shi ne vide de sens. Wallahi summa tallahi, abu ne wanda sai an yi aiki tukuru, sai an san su wane ne suka san meye révolution, suwa ake sa gaban révolution, ya ake révolution. Révolution ba syndicalisme ba ne, ba nous condamnons ba ne, ba nous exigeons ba ne, ba wane ne waye ba, ba des citations ba ne, a'a, wani abu ne très très profond wanda zan dawo a game da shi. Ƙarshen ta in na samu dama mai shiri da Muhammad Ataka dan in fayyace muku zare da abawa, ku san me ake ce ma révolution. Na muku zancen me refondation ko na gaya muku ni a cikin fondation miki, saboda mi na faɗi haka? Na san abin da yasa ni na faɗi haka. Taw Allah ka samu dace. Almasihu Dajjal kenan shi zai fara hutowa kafin Annabi Isa ya sabka. To shi yasa su Krista na nan an sa musu aka cewa in suna so Annabi Isa ya sabko ya dawo, don haka sai sun taimaka ma Isra'ila ta ci gaba da fatattakar musulmi. In sun taimaka ma Isra'ila kuma ya kasance duniya bala'i ya cika a duniya, yaƙi, to a lokacin na Annabi Isa zai sabko. To shi yasa yau Amurka bata hésiter ta je ta bombarder kin Iran, saboda Kiristan nan sun ƙarfafa ma Trump gwiwa na cewa ya agaza ma Isra'ila dan a je a yi yaƙin nan dan saboda Annabi Isa ya sabko. Su kuma Isra'ila sun nuna cewa ku kuma in kuna so Annabi Isa ya zo, duk da suna musu dariya tunda sun rena Kirista, tunda su da kansu Yahuda suka ce Kirista ba su da hankali, jahilai ne. Amma yanzu abin da suke tsoro shine musulmi. To tunda wa'ancan wawaye ne Kirista, to gara su je su samu Kiristan, su haɗa kai da Kirista don saboda su samu su cuci musulmi. Abin da Yahuda suke yi kenan. To shi yasa tunda sun ga musulmi, daga cikin musulmi akwai waɗanda suke waɗanda manahukai ne, sun haɗa kai da manahukai a cikin musulmi, su ne kamar Larabawan nan. Kuma yanzu sun samu daga cikin Kirista wawaye waɗanda suke kamar Amurka, sun samu duka sun saye su, sun wanke musu kwakwale, suna amfani da su. To wannan kuma 'yan franc-maçon, kamar yadda na ce muku, da su Epstein da sauransu, Duka waɗannan disciple ne na Almasihu Dajjal, su ne suke share mishi guri kafin ya huto. In ya huto, ga abin da zai yi, ga inda zai huto, Isfahan zai huto. In ya huto, ihu zai yi. In ya ihu na farko, karo na farko ce shi annabi ne, na biyu ya ce shi Allah ne. Zamani ne za a samu fatara, za a samu karamci na ruwa shekara 3 kafin ya huto. Yanzu daga ya huto, shi Almasihu Dajjal zai ce ruwan sama ya zubo, ruwan sama zai zubo, za a samu damuna mai albarka lokacin da zai huto. Zai ce tsirrai su huto, tsirrai za su huto, za a samu cimaka ta abinci da wadata and abundance. In ya so babu zancen shi sai rasa a yanzu in ya huto, a lokacin da ya huto. To kuma duk wanda suka bi shi zai samu mabiya da yawa, in ji manzon Allah. Wanda za su bi shi su zai kasance sun samu albarka ta gona, za su samu kuma cimaka, kuma dabbobinsu za su je su yi pâturage mai kyau, za su je su ci ciyawa, su ci duk komi mai kyau, za su yi kyau. Bisashen waɗanda kuma basu bi ba Almasihu Dajjal za su rame, waɗansu za su mutu. Bala'i ne dai zai faru a duniya. Kenan waɗanda suka bi shi za su samu abundance, za su samu richesse, za su samu komai Almasihu Dajjal zai ba su. To yanzu wannan abin da zai ba su ne, richesse kin da zai ba su, shi ma kamar sai an parabole menene yanzu wannan. Amma manzan Allah ya nuna cewa waɗanda suka bi shi za su samu recompense da yawa, zai ba su arziki. Yanzu a nan a cikin wani hadisi har manzan Allah ya nuna a daga ciki akwai wanda wani musulmi sarmayi zai huto ya yi inkarin Almasihu Dajjal, ya ce ƙarya kake, kai ba Allah ba ne. Ya ce ni ba Allah ka ba ne, tunda ya samu waɗansu Almasihu Dajjal da ya huto waɗanda suke musulmi ne, ya zo nuna musu cewa shine Allah, suka bi shi. Me ya faru? Ya samu wani musulmi a cikin wani hadisi da manzan Allah ya rubuto, da aka rawaito, sorry, daga manzan Allah, aka rawaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan musulmi sarmayi, Almasihu Dajjal ya ce ba ni ba ne Allahnka. Sai ya ce a ba kai ba ne Allah na, tunda Allah shi iya kashe ya iya rayawa. Ya ce yanzu in na tado iyayenka da kakanninka da suka mutu, za ka yi imani da ni ne Allah wanda nake halitta? Ya ce ƙwarai da gaske, in ka isa tado su mana. Kawai Almasihu Dajjal sai ya ce kai, uwayen wani da kakannin wani ku tashi. Kawai sai ya gansu, ya gansa a gaban shi suka yi magana. Kawai sai saddaka ya imani, ya sujida, ya ce lalle kai ne Allah. Wannan na farko kenan, ya yi imani da Almasihu Dajjal. Shine manzon Allah ya ce ku riƙa neman tsari daga fitina ta Almasihu Dajjal kafin Almasihu Dajjal ya huto duniya. Ya ce Almasihu Dajjal in ya huto duniya, ya ce fitinar Almasihu Dajjal he ta shahi ko wanda yake kabari, wanda ya mutu ma sai ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙa neman tsari daga fitina ta Almasihu Dajjal, saboda wanda yake kabari ma fitinar Almasihu Dajjal he ta shahi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce ya ce tunda aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har kiyama ta tsaya, babu wata musiba wadda ta kai musiba ta Almasihu Dajjal. To amma manzon Allah ce lokaci zai zo wanda al'umma ta zai kasance a bisa kan mumbarai na masallatai an hwasa ambato na Almasihu Dajjal. A yanzu an hwasa ko ba a hwasa ba? Ya ce to in lokacin nan ya zo, to Almasihu Dajjal iya gaka da hutowa. A yanzu ina tambayar ku wanda suke wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, yaushe rabonku da ku ji wani malami a mumbari ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ila akhiriha, ya ƙare ya ce to a yau za mu yi magana a game da wani hadisi na manzan Allah a game da alamomin tashin kiyama, a game da Almasihu Dajjal, wanda manzan Allah ya ce in duniya ta zo ƙarshe Almasihu Dajjal zai huto, in ya huto zai yi kaza, zai yi kaza. Amma musulmi ga abin da aka ce ku yi riko da shi in ya huto ko kafin ya huto, ga addu'o'i da manzan Allah ya ba da, ku riƙa yin su dan Allah ya kare ku daga fitinar shi. Yaushe rabon ku da ku ji irin wannan huɗuba ta Juma'a ko wa'azi a bisa kan dandali? Ina tambayar ku. To in kuma kun jima ba ku taɓa ba ji, ko wani bai taɓa ma jin masihu a wannan magana ta Almasihu Dajjal, sai a yanzu a kafal Ahalin Riyadus Salihin ya ji wannan hadisi ne ingantacce na manzan Allah. Wannan hadisan duk ku san su ba, sai wasu hadisai na faɗa na siyasa su ne kuka sani, na falaloli na fitar hankali su ne kuka sani, wayansu hadisai da za a ka tatsuniya ce su ne kawai ake koya ma mutane a Afirka, wanda za su gama faɗa tsakanin al'umma, dan bid'a, dan shirka, haka wuta zaka, haka kaza ne, kaza zai kai ka kaza.
Sai ka diba Qur'ani kuma babu. To wannan shine aka koya ma mutanenmu. To manzon Allah ya ce daga lokacin da aka daina ambatan Almasihu Dajjal ya kusa fitowa. An daina ambatan shi, yanzu malamai suna ambatan magana ta Almasihu Dajjal ba sa yin ta ma kwata-kwata. In ka ɗauka a Afirka, na ji rabona da in ji wani malami na Afirka ya yi magana ko an yi wata huɗuba ta Juma'a a game da Almasihu Dajjal. A nan Amurka ina zuwa masallatai, akwai halakat, muna yin halakat da séance wata ran in na samu dama na ilimi na wasa ƙwaƙwalwa. Chaque samedi muna zuwa masallaci muna yin waɗannan séance kin na ƙara ilimi. Akwai 'yan uwana waɗanda suke sai dai Marocain, malamai ne su ma, ana zawa ana washin ƙwaƙwalwa. To su ma irin wannan topic kin wata ran na kawo shi, suka sha mamaki, tambaya suke, lalle gaskiya ya kamata a yawaita irin wannan topic kin. To wannan shine abin da ke nuna mumu cewa Almasihu Dajjal ya kusa fitowa, saboda bisa kan mumbarai malamai sun daina ambatar menene Almasihu Dajjal, in ya zo wata fitina zai kawo duniya. Tuni Almasihu Dajjal kin iya duniya yanzu, tuni mutanen shi suna nan suna share hoge. Les francs-maçons, wannan dollar da duka waɗannan ababe, duk waɗannan ababe ne na Almasihu Dajjal, makamashai ne na Almasihu Dajjal. Waɗannan su Epstein, su shedan Yahoo, su waye, su Donald Trump, duka sai les disciples na Almasihu Dajjal, duka esprit kin Almasihu Dajjal gashi na duniya muna gani. Kashe-kashe da ake ta yi, duka wannan abubuwa ne œuvre kin Almasihu Dajjal. Iya duniyar fa iya communiquer da waɗansu mutane a nan duniya, kuma ɗan adam ne ba aljani ba ne, iya cikin zuri'al bani Adam ne, in ji manzan Allah ya ce. To nan tunda bani Adam ne kenan, iya Allah ba shi wata baiwa da fasaha wanda akwai mutanen da yake communiquer da su a duniya. Iya duniyar nan ba wani guri ba yake, iya nan saman wata île shi Almasihu Dajjal kin. Allah bai bashi izinin hutuwa ba, ya ce ma su Tamimu Dari, ku je har lokacin da Allah ya bani permission kin zawa duniya, za a yi gashi da suna a hudda mini wannan kaca, a hudda ni daga cikin wannan kurkuku da nake, in zo duniya, ga abin da zan yi in na zo duniya. Ya haɗi musu, ya ce don haka ku je ku kai wannan saƙon, ku je maza ku koma ku kai wannan saƙon da na baku. Abinda Almasihu Dajjal ya faɗi musu, hadisul jassasa. Wannan hadisul jassasa da na sa muku, ku je ku buga saman Google, masu so su wasa ilimin su, ku sa hadisul jassasa ko hadisu Tamimun Dari, Tamim Addari, ku rubuta ku ji abin da bayanin da na yi haka ne ko ba haka ba ne. Écrivez ko. To wannan gashi ana kawo muku abu dalla dalla, ilimi tsagwaron shi a nan kawai ake kawo muku. In na gaya muku abu, ina iya baku référence, ku je ku diba. Wancan hadisi da na kawo muku, wailul lil arab min sharrin qad tarab, ku je ku diba shi, iya cikin Buhari. To kai akwai wanda zai gwada mun sunna ta manzon Allah? Wayansu sun ce ni dan Shi'a ne. Ni ba dan Shi'a ba ne, ni ba dan Ahlus sunnati ba ne irin wanda ake yi a Afirka ko ta Larabawa. Ni ba dan ɗariƙa ba ne, ni menene? Musulmi ne. Kuna ganewa? Ni menene nake bi? Abinda Allah ya ce, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Wannan shine Alhaji Bubakar. Ba shehi ba ne, ba dakuta ba ne, ba professor ba ne, ba malami ba ne, bawan Allah ne wanda Allah cikin tausayin shi ya dan bani wani dan kaɗan dan in faɗakar da al'umma ya zame mini hujja gobe kiyama. Allah ka shaida, Alhaji Bubakar ya sabki. Gobe kiyama ina roƙonka Ubangiji Allah ka bani ladan abin da nake a nan duniya. Allah ka sa ni cikin wanda zaka kare gobe kiyama daga hushinka, saboda kai nake yi, Allah ka shaida. Wannan shine abin da nake so ni. Allah ya sani. Kuma ina roƙon Ubangiji ya bani ikhlasi a cikin abin da nake. Shi kaɗai ne abin da nake so, bana son yabon kowa a duniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kal ka yaba ka ce ba ni da ilimi, jahili ne, ban sani ba, wannan abin da nake faɗi shirme ne. Amma Allah shine shaida ta. Ayoyin Allah nake karanto muku, hadisan manzon Allah ingantattu nake karanto muku. Inda ifi ne zan ce muku wannan hadisi bai inganta ba, da ifi ne, ga hujja. Kawai kana so ka riƙe, bakka so ka je ka yi aiki da abinka, ya zama zancen ka. Ni dai na sabke nawa. A bisa kan nasiha da muke ma al'umma saman cin gaban ƙasa, ci gaban ƙasa, saboda al'ummar mu tana cikin ƙalubale da sauransu, za mu haɗi muku abin da Allah ce ka haɗi. Qulil haqqu walau kana murran, ka gaya ma mutane gaskiya ko da tana da ɗaci. Mun faɗa, mun sabki. Ku shaida ne, gobe gaban Allah za ku mini shaida. Ku.
Ku ce wallahi Alhaji Bubakar ya hudi, Malam Faffa ya hudi. Taron kiyama fa ni nake hangowa fa. Maganar da nake muku yanzu, esprit kina ya je gaban Allah. Wallahi maganar da nake muku yanzu kawai kiyama nake hangowa, gani gaban Allah na yi tsaye. Magabata nawa za a samu yanzu a cikin al'umma mu za su riƙa wannan tunanin? To Allah kiyaye. Dan haka disciple kin Almasihu Dajjal su ne su Donald Trump, shedan Yahoo, ga sunan su Epstein, wanda Epstein kin ma diya suka ce Yahuda suka kashe shi, waɗansu suka ce ma bai mutu ba, tunda an kai shi prison a nan New York. Daga nan aka wayi gari aka ce ya yi suicide, ya yi suicide kin kanshi, ba wanda ya sani ya mutu bai mutu ba, Allahu a'lam. An dai ce ya mutu, an ce kuma shaƙi kan shi yayi. Da gaske ne ƙarya ce, Allah kaɗai sani. Saboda fitinar da take kunshe da shi wannan Epstein kin duka ababe ne wanda Almasihu Dajjal ne, yaran Almasihu Dajjal ne duka. A cikin fayil kin shi shan jini ne na mutane, na yara kankana da suke bacewa, wanda koda mutane wanda suka shahi Afirka da yawa sun shiga ƙarƙashin Epstein file. Ka kama mu duk Afirka da yawa sun shiga cikin ƙarƙashin Epstein file, akwai su a ciki. Yara da suke bacewa a cikin gariruwa namu duka suna cikin irin ababe abin da faran mason suke yi na shan jini saboda a samu pouvoir, a samu iko. Waɗansu abubuwa da ake na fitar hankali na LGBTQ kin nan duk abubuwa ne na saban Allah waɗanda suna cikin abin Almasihu Dajjal, waɗanda duka su ne littahi na faran mason, abubuwan da ake yi na saba ma Allah. To waɗannan duka littattafai ne na Almasihu Dajjal, akwai su. Ƴan faran mason suna da littafi, babban littafi da kuka gani kamar Qur'ani, duka da yanda ake shiga da ibadar da ake yi da yanda ake yi. Duk president da aka zaɓa ga irin abin da ake ba su su sha, ga irin hudubar da ake musu, ga irin ababen da ake nuna musu in suna so su samu pouvoir, kaza kaza, duka su ne ake yi. To wannan duka disciple ke Almasihu Dajjal ne. Wannan shine Almasihu Dajjal. Yaran shi ne kafin ya fito suna communicate da shi a duniya, iya nan duniya. Manzon Allah ce ba wata fitina tun da aka halicci Annabi Adamu har duniya ta tsaya kamar fitina ta Almasihu Dajjal. Shi yasa manzon Allah ya ce ga kariya, duk mai neman kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal. Manzon Allah ya koya ma sahabbai. Sahabbai suka ce manzon Allah ya koya mu kariya daga Almasihu Dajjal kamar yadda yake koya mu suratul Fatiha. Kenan kun san babban al'amari ne. Ba babban al'amari ne, amma musulmi yau duniyar musulunci, musulmi diya bu san labarin wannan ba da nake baku na Almasihu Dajjal. To manzon Allah ya ce duk in ka zo tahiyarka ta ƙarshe, bayan ka yi tahiya ta ƙarshe, ka yi salatin wannan salatin annabi ko salatin ibrahimiya, duk salatin da kai yayi. Ba za a ce a wancan da kai ya zama bid'a, wancan waye, in dai ka ko Allahumma salli ala Muhammad kai yayi. Eh, salati ne kawai, kowanne kai yayi. Dan haka in ka yi salatul ibrahimiya bayan ka yi tahiya, sai ka roki Allah ya tsare ka daga azaba ta jahannama, ya tsare ka daga azaba ta kabari, ya tsare ka daga azaba ta rayuwa da ta mutuwa, ya tsare ka daga wannan musiba ta Almasihu Dajjal. Allahumma inna na'udzu bika min, gashi da suna zaka ce min azabin nari, wa a'udhu bika min azabil kabari, wa a'udhu bika min musibatil mahaya wal mamati, wa a'udhu bika min musibatil fitnatil masihud Dajjal. Manzon Allah ce kai wannan kafin ka salamci. Yace kuma sai kowace juma'a ka riƙa karanta ayoyi 10 na farko na cikin suratul Kahfi, saboda suratul Kahfi tana baka kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal. Saboda me yasa suratul Kahfi? Menene hikimar suratul Kahfi a game da bala'i ko masiha? Yanzu ba a cikin ƙasar mu muna cikin bala'i, muna cikin ƙalubale, kafirai sun sayo mu gaba, suna nema su zo su gani sun tarwatsa ƙasar mu. Suratul Kahfi tana da tasiri, karanta ta duk in lokacin da akwai wani bala'i ko musiba, karanta suratul Kahfi iya da tasiri. Ko malamai yanzu waɗanda suke addu'a Allah ya kare ƙasar mu, muna ba su shawara kullum, muna cewa su riƙa karanta suratul Kahfi saboda tana maganin musiba da bala'i. Kahfi menene? Yara ne matasa wanda suka yi imani da Allah, suke da tauhidi, suna ƙarƙashin azzaluman magabata wanda suke shirka, wanda suke kisa, suke kaza, suka aka ce dole sai an tirsasa su ma sun yi wannan kafircin, suka kiya da wannan fitina, suka kwammace gara su je su shiga kogi su laɓe. Suna nan Allah ya kashe su tsawon shekara 100 ko uku ne ko nimi da ɗigo, Allah shi ya sani adadin. Don haka sai a lokacin nan Allah ya tashe su, ya ce su diba abincinsu da kominsu da karan ma da suka shiga suka kogin dutsen suka kwanta. Ya ce ya aka yi, ba abin da ya saki. Dan Allah ya nuna musu kiyama tabbas ce, kuma in mutum ya mutu za a tada shi dole ne.
Ba yanda za a yi, ba wata makawa. Allah shi ya halicce ka, shi zai kashe ka, zaka koma ƙasa, daga ƙasa aka halicce ka, zaka zama ƙasa, kuma daga ƙasa za a huddo ka zuwa taron kiyama. Wannan abu ne wanda yake tabbas, tuni ma an ƙare, ba wani zancen wannan. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha ha wa ilaina turja'un. Allah ya ce mu muka halicci ƙasa kuma mu za mu gade abin da yake cikinta. Duk abin da ka mallaka za ka tafi ka bar shi a duniya, kuma zuwa ga Allah za ka koma, kuma zai baka labari abin da ka yi a nan duniya. To wannan shine kariya da zaka nema a game da Almasihu Dajjal. Sura 10 na farko na Suratul Kahfi da abin ne ya tahiyarka ta ƙarshe, duk tahiya ta ƙarshe tun daga yanzu in kika ji ko in ka ji, Allahumma inna na'uzu bika min wannan min azabin nari, Allahumma inna na'uzu bika min azabil kabari, wa a'udhu bika min musibatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min musibatil fitnatil masihud Dajjal. Ko ki da Hausa: Allah, ina neman tsari daga azaba ta jahannama, ina neman tsari daga azaba ta kabari, ina neman tsari daga musiba ta rayuwa da ta mutuwa, ina neman tsari daga fitina ta Almasihu Dajjal. In ma kina a raye ko ma in kin mutu, Almasihu Dajjal zai huto, Allah zai kare ki. Suratul Kahfi in kin iya ki karanta ta ma gaba ɗaya duk Juma'a. Suratul Kahfi tana da wahala ne? Kwana nawa za ki ɗauka ki hardace ta? Tana da wuya ne? Aya nawa ce? To Allah ka sa mu dace. To aje a hardace Suratul Kahfi gaba ɗayanta. Dan mi aya 10 kawai zaka hardace? To wannan hardace ta za a yi saboda wannan wani abu ne mai tsoro. Irin wannan wa'azin inda irin shi zan riƙa yi, mutane hujjiya za su ji daɗin shi, saboda wannan tsoro ke badawa. Magana ce ta Almasihu Dajjal. Eh, at takbir. To Allah ka sa mu dace. Dan haka aya 10 na farko na cikin Suratul Kahfi, in ma baka hardace Suratul Kahfi gaba ɗaya ba, wallahi ka nemi ka iya su, za su baka kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal. Yanzu mun shigo lokacin Almasihu Dajjal, a kowane lokaci ya iya hutowa a yanzu. Wannan yaƙi da ake na Iran da Isra'ila da Amurka iya cikin prémices kin hutowar Almasihu Dajjal. Wallahi mu tashi, mu tashi da addu'a. Wallahi Allah, duniya tana gak da wargatsiya ne, tana gak da ƙarshe ne, an kusa zawa bango. Mu tashi ga addu'a, mu tashi ga addu'a. Almasihu Dajjal ya kusa hutowa, ya kusa hutowa Almasihu Dajjal. Wannan su ne ayoyi na tsari a game da fitina ta Almasihu Dajjal. Yanzu déjà les Houthis ko Ansarullah yanzu ils vont bloquer donc la mer Rouge à travers quoi? Le Bab el Mandeb. Bab el Mandeb wannan shine wanda shi ma kamar wani corridor ne wanda entre la Corne de l'Afrique et maintenant l'océan Indien, la mer Rouge. Za su yi bloquer kin shi. Don kenan yanzu in suka yi bloquer shi, shikenan, Larabawa ta su ta kare, Saudi Arabia ta ta kare. Eh, suna kai hari Iran cikin wannan satin. Donald Trump mahaukaci da shi da shaidan Yahoo suna kai attack Iran de grande envergure. Za su kai babban attack, za su kai, suna shirye-shirye ne yanzu. Ba za su taɓa fasawa fa. Ba yanda za a yi Donald Trump yarda a ce yayi defeat haka. Za su ce su je su yi détruire kin Iran ne. Iran kuma ba ni hudda zaton su ma yanzu arme nucléaire kin nan, ko dai bisa haɗa ta ba, suna da ita, amma ana kai musu hari na nuclear ba zai ɗauka musu ba wani 'yan kwanaki za su haɗa ta, saboda za su yi wannan jahilcin ba, ba za su taɓa yin wannan haukan. Ni na sani akwai taƙiyya a cikin musulunci. Iran ba ta rasa arme nucléaire, amma ba za ta jehwa ba sai an jehwa mata. Kenan ana jehwa ma Iran, to a lokacin nan ita ma Iran nata za ta haɗa ta jehwa. Duniya ta rikice, guerre nucléaire c'est fini. Daga guerre nucléaire kin anan za a yi duka détruire kin tous les autres armes nucléaires, a koma guerre irin ta da, kamar yadda manzon Allah ya ce. Amma ya za a koma nan guerre kin irin ta da? Kamar za a koma ce ba irin wani guerre wanda ake ba a sa nuclear, a sa wani waye. Za a yi ta in ana koma da dawakai ne ma ko da menene, amma za a yi bannir kin duka irin wannan arme de destruction massive après cette guerre là, wannan guerre kin da take faruwa. Tunda wannan troisième guerre mondiale da za a yanzu ba irin sauran guerre bane. Waccan duka c'est une guerre européenne, c'est pas une guerre mondiale. Mais cette troisième guerre mondiale va concerner l'Afrique. Eh, kowa sai ya participer a cikinta, ina gaya muku, saboda za ta shahi addini, addinai za ta shahe su. Kowane bangon duniya sai ya ji wannan yaƙin, sai ya shiga.
Abin da zai faru kenan. Daga nan za a tahi Armageddon, Troisième Guerre mondiale, duka duniya ta shiga. Yanzu ba gashi ba ana tsare-tsaren yanzu Afrique ba an yi encerclant ba avec les bases françaises, bases américaines, bases wane ne? To ya za a yi a kore su? Yanzu ya aka yi Iran ta kore les bases américaines? Ba sai da ƙarfi ba. Shekara nawa suka yi anan? Plus de 50 suke anan, amma a yanzu suka tashi. Kenan an zo lokacin na Afirka ma yaƙi zai kore su, wanda suke Benin, wanda suke Najeriya, wanda suke kaza, sai an gwabza yaƙi. Yawanci diya da gudu za su kwashe kansu su tafi. Kenan ababe ne ga suna abin da gaban idan mu, abin da zai iya faruwa ne, scenario kin da zai iya faruwa. Ina gaya muku, wa'ansu Afirka suna can kwance suna kawai shinkorinsu, suna gani komi daidai ne. Wallahi komi ba daidai bane. Allah billahi lazi ba ku san abin da yake faruwa ba a duniya. Dan haka wannan gashi da suna le abin ne na gashi da suna le Golfe, les monarchies du Golfe là, desalination installation kin nan Iran za ta je ta buga. In Iran ta je ta bigi wannan installation kin nan na gashi da suna desalination, wannan dessalement kin nan da ake cewa, don wannan dessalement kin da aka yi dan a hudda sel ne, shine ake cewa desalination in English. Kenan sai yan process wanda za a yi extracting kin kamar sel, a hudda shi daga cikin ruwa na ocean, tunda ruwan ocean kanwa kanwa gare shi ko, to dan a samu eau douce, eau fraîche. Donc to shine wannan abin da za su je yanzu su buga. Iran in ta bugi waɗannan duka installation kin nan na Isra'ila da na Saudi Arabia, babu ruwan sha, c'est fini. Shi kuma yaƙi ruwa dama aka ce ƙarshen duniya za a yi. Kuna ganewa? To bugon wannan installation kin na desalination installation kin nan da Iran za ta yi, to shine zai conduire kuma Laraba diya za su koma su yi hijira su koma Afirka, saboda mutuwa za su yi ta yi, mutuwa za su yi ta yi. Kenan yaƙin an maida shi Afirka. Daga Iran ta bugi wannan, tana wa shekara ta baɗi Laraba da yawa na monarchie du Golfe, Saudi Arabia za su tsere, babu ruwan sha. Akwai wanda zai iya rayuwa babu ruwa? Amma mutane suna iya rayuwa babu essence, babu gas, amma akwai wanda zai rayu babu ruwa? Ruwan océan za su sha ko na mer za su sha? Kenan ruwa sai ya kai ya hi essence tsada zuwa gaba. Niger ina? Niger muna da eau douce, nappe phréatique gare mu. Kenan yaƙi duka calcul kin da waɗansu suke so su yi occuper Niger, akwai wannan matsala a ciki. Kuna ganewa? Wannan na gaya muku wani irin fashin baki ne mai wuyar ganewa da anan ahalar Riyadus Salihin kuke jin shi. To wannan desalination kin, water desalination kin nan da za a yi, wannan Iran za ta bugi waɗannan duka na'urorin da suke tace ruwa suna ba gabas, wannan gashi da suna Saudi Arabia, Qatar, Oman, wane ne, Bahrain, kaza kaza, les monarchies du Golfe là, kuma da na abin ne gashi da suna Isra'ila. Yahuda za su rasa ruwan sha, Laraba za su rasa ruwan sha. Ina za a samu eau douce? Ina za su gangara wanda ya kusa? Wannan océan ta raba su da Amurka da sauransu. Afirka za su duro. Kenan Afirka tana da ƙalubale diya a gabanta. Kuma Afirka ba wata puissance bace, ba mu da wa'insu makamai, on n'a rien, kuma on est divisé, on n'est pas uni. Kenan akwai catastrophe da yawa. Allah kawai kiyaye. To don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shaidan. Wannan magana a game da Almasihu Dajjal kenan mun kare ta. Zuwa gaba za a yi magana a game da Almahadi kafin a yi magana a game da sabkal Annabi Isa alaihi salati wassalam. Kun ga maganar Almasihu Dajjal ta kawo matsaloli diya na siyasa. A ƙarƙashinta ne na sayo muku abin da ke faruwa yanzu a duniya, siyasar duniya. A ƙarƙashinta ne na sayo muku Franc-maçon, a ƙarƙashinta ne file na Epstein, a ƙarƙashinta ne duk wani makirci da ake yi. Duka waɗannan ɗalibai ne na Almasihu Dajjal. Kafin ya huto suna share mishi guri ne. Abin da ke faruwa a duniya, les nouvelles technologies da muke gani, AI da muke gani, intelligence artificielle, daga ina suka huto? Ya aka yi? Duka Almasihu Dajjal ne. Kafin ya huto, abin da zai faru a duniya shine muke gani yanzu. Wanda bai san waɗannan al'amura ba na hadis eschatologique zai gane maka abin da ke faruwa yanzu a duniya iya da alaka da addini. Na kawo muku me yasa yau Rasha da ita da Iran suka gamu, kuma Rasha za ta taimaka ma Iran, saboda ana kai ma Iran hari na nukiliya, Rasha ko Pakistan ko wani su ma suna iya ba Iran kafin ta yi nata. Duniya za ta rikice ni, tunda Rasha ba za ta taɓa yarda Iran ta faɗi ba, za ta taɓa yarda ba, ta yarda. Haka take kuma haka za su ta yi, saboda Allah ya ce les chrétiens orthodox wa'annan su ne suke gwada ƙauna ga musulmi. Kenan ba za su yarda ba musulmi su faɗi. Ba na janyo muku ba ayal ko ba haka ba? A wala tajidanna Aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. To su wa'annan Rasha ba Kirista ba ne Orthodox, ba Nasara ba ne Orthodox. Zalika bi annahum qissisina ha wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun, kuma ba su da girman kai. Putin iya da girman kai, Lavrov iya da girman kai. Maganganun su ma da suke ba kuna gaba, mutane ne masu ƙanƙan da kai, mutane ne duk da power da gare su. Mutanen mu za su je su yi recevoir kin su, eske suna refouler kin mutanen mu. Duk wata ƙasa, ƙaramar ƙasa ma za ta tafi batta da komai, za ta yi gaban Rasha, Putin zai recevoir kinka, ku zauna a yi wasa da dariya. Ba su da girman kai. Ina suka koye shi? Ko ya Annabi Isa ce. Lavrov haka yake. To in baka wayannan addini suka sa yau, shi yasa Rasha ta buwayi duka wayannan ƙasashe na Turai, saboda su sunan Kirista ne gare su, amma yawancin su duka disciple kin Almasihu Dajjal ne, les pays européens. Me Rasha ita kaɗai take kwatanta orthodoxy chrétienne, shi yasa suke cin nasara. Comportement kin Rasha, ku diba comportement kin su, ko assemblée kin su, ku diba a gaban assemblée kin Rasha, Putin suwa suke gaban shi? Sai les pasteurs là masu doguwar hula. To mu kuma yanzu duka wanda aka yi renon horon shi, renon waye, mutanen mu duka sun bar addinin su, sun bar aqidar su, sun rasa su suwa ne ne. In aka zo assemblée kin mu, in ka diba sai a rasa assemblée européenne ce ko ta irin assemblée ce. Me yasa na ce muku akwai dogon aiki? Yaya kuma wani irin malamai ne yanzu gare mu? Wani irin ilimi ne na addini gare mu wanda za a zo a dora ta a bisa kan révolution a saman skeli? Wani irin ilimi ne? Wace aqida za a bi? Ahlus sunnatu, dariqatu, shi'atu, me za a bi? Wannan dogon nazari ne wanda masana na addini za a zamana a yi. Ya ake yi révolution a cakuɗa ta da addini da al'adarku da culture kinku? Duka wannan abin shine refondation. Kuna gane wannan a bisa kan fashin baki na. To nawa suka gane wannan a cikin tahiyar da ake? Nawa suka gane wannan? Ya za a huta? Ina mahuta? To Allah ka samu dace. Ga halin da duniya take ciki. Wannan shine abin da duniya take ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da duniya take ciki kenan, halin da duniya take ciki. Kuma Troisième Guerre mondiale, kamar yadda na ce muku, gak ake da cikinta. Kai, wa'in sun ce ana cikinta wallahi. Dan Jeffrey Sachs babban analyst ne, c'est un économiste américain wanda ya zama advisor a under Nixon, President Nixon. Shi dai wannan Jeffrey Sachs kin da kuka sani, lokacin iya matashi zamanin Nixon a les années 70, tunda latija ne, tsoho ne, ba yau ba ne. Ya siyasar duniya ba za ka gwada mai ba, sai un conseiller au niveau des Nations Unies. Iya zawwa iya ba kungiyoyi na tura da waye, iya ba su lecture a game da siyasar duniya. Shi a ra'ayin shi mata an shiga yaƙin duniya na uku. To amma 'yan Afirka sun gane abin da ake, Union Africaine sun gane, 'yan CEDEAO sun gane, shugabannin Afirka jiya sun gane ina ne wai duniya take tafiya yanzu. A to Allah ka samu dace. Dan haka ga yanda duniya take ciki. Wannan desalination, wannan installation kin nan shine Iran za ta buga na Larabawa da na Isra'ila. Tana bugar su, matsalar ruwa ta samu a duniya. Laraba za su yi quitter ne su bar ƙasashen su. Ina za su tsunduma? Yawanci su taho Afirka, yawanci su tafi Europe. Afirka in sun zo sata ruwa za su yi. Kenan za su zo su ce su nemi su ma su yi kashe-kashe a nan inda wanda suka yi ƙarfi. Déjà daman sun kirkiro 'yan ta'adda da aƙidudu da aƙidodinsu da sauransu, za su yi ƙara renforcer ne da 'yan kuɗin da suka musu saura kafin su gudu su bar ƙasashen, tunda babu ruwa ina za ka rayu? Babu ruwa ina rayuwa? Za su iya rayuwa babu essence, babu gas. Amma Iran ta ce wallahi Amurka tana taɓa wannan installation énergétique ƙinta, za su bigi duka les installations na gashi da suna me ake cema dessalement kin wannan nasu na Moyen-Orient, wannan Moyen-Orient duka za su je su taɓa, za su bubbuge. In suka buge babu ruwa, sai fini. To Allah sa mu dace. To zan dakata daga nan kenan. Aqulu qawli haza wastaghfirullah li.